Sauraro, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewar ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gadonmu da ni Zakari Sadu ke gabatarwa. Kamar muka saba ko da yaushe dai, za mu tattauna dangane da wato batun da ya shafi ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma ƙasar Najeriya, wacce ake ce da ita uwa ba da mama. Sanin kowa ne cewa dai har ila yau dai 'yan bindiga na ci gaba da cin karensu babu babbaka a wannan ƙasa, musamman ma a jihar Zamfara. Mun samu labarin cewa 'yan bindiga sun sace wato yara da mata, ƙananan yara da mata, wato kimanin 50 a jihar Zamfara. Wani al'amarin ya wato tada ƙayar baya kuma ya fusata mutane da dama, yayin da ƙasar ke wato ittifakin cewa tana yaƙi kuma tana samun nasara da yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda ainihin suna ci gaba da cin karensu ba babbaka a wannan ƙasa. Duk da cewa dai a halin yanzu dai mun samu labarin cewa ana farautar wa'annan 'yan bindiga, sai dai kawo yanzu ba a san da suka shiga ba. Kuma majiyoyi na cewa wani abin ya faru ne wato yayin da su waɗannan 'yan ƙauyen ke tsaka da wato aikin noma a wasu wuraren nasu, kuma sai zamana cewa dai labarin cikin labarin ma ba a same shi haikan haka ba. Kimanin mutane kusan 50, mata da ƙananan yara, da yankin wato inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a harin da suka kai ƙauyen Hakin Dawa da ke gundumar Gidan Goga na ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Wani wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙauye ne da misalin ƙarfe 2 na dare, wato na ranar Lahadi da ta gabata. Kuma a halin yanzu dai ba a san inda wato 'yan bindiga suka kai wa'annan mutane ba. Wato majiyar na ce a jiya Litinin ne suka kaddamar da ƙididdigar wanda aka yi garkuwa da su, kuma har yanzu maharan ba su kira kowa don sanar da su halin da suke ciki ba, ko kuma domin karɓar kuɗin fansa ba. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun kai harin ƙauyen ne ɗauke da muggan makamai, lamarin da ya tilasta wato magidanta maza tserewa cikin daji don neman mafaka. Hakan na wata majiya daga ƙauyen ta ce 'yan bindigar sun bi gida-gida ne suke tattara mutanen da suka yi garkuwa da su kuma suka tafi da su. Har ila yau dai ba a san da waɗannan mutane suke ba. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da wato baƙin da na gayyata wannan zauren na Afirka Gadonmu na yau ɗin nan dangane da wato sace mutum sama da 50 a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Najeriya, wacce take fama da ainihin tashe-tashen hankula. Wannan shine batun da za mu tattauna. Kafin gabatar da bakon da na gayyata, jama'a masu kallo sauraro, za mu je mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci a wannan zaure. Kamar na sanar da ku, jama'a masu kallo sauraro, muna tare da Alhaji Abubakar Adamu Zaria, wanda ainihin muke tattauna da shi dangane da lamuran suka danganci musamman ma tsaro a wannan ƙasa da kuma ainihin al'amuran siyasa wanda danganci ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Alhaji Abubakar Garba, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, assalamu alaikum, barka da zuwa.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakari Sa'adu, barkanmu da wannan lokaci a gidan wannan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai, tauraruwan al'umma. Ina maka fatan alheri da daidai wannan lokaci. Ina kuma ma babban daraktan wannan gida Alhaji Abdullahi Sa'adu fatan alheri daidai da wannan lokaci, wanda yanzu yake kafe a Kanon Dabo a Najeriya. Kuma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, muna musu fatan alheri daidai da wannan lokaci. Kuma muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da iyawan shi da yardan shi da ya ba mu dama muka zo wannan ɗaki domin mu tattauna akan abin da ya shafi ƙasashenmu, musamman nahiyar mu ta Afirka. Kuma mukan faɗi bayani ne daidai da fahimtar mu.
Haka.
Ba kuma kamar yadda nakan faɗa, babu wanda ya turo ni ko ya sa ni a nan. Saboda haka kar ka ji na faɗa abu ya saɓa ma gwaninka. Eh mana, ya saɓa ma gwaninka, kai zaton wai ko abokan adawa ne suka turo mu.
Wallahi.
A'a, mu duk mai gaskiya ko waye kawai shine namu, shi muke tare da shi. Alhamdulillah.
Masha Allah, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, kafin mu shiga cikin shirinmu gadan-gadan, jama'a masu kallo sauraro, wannan lamba kuke gani naku lamba ce wacce za ku iya tofa albarkacin bakin ku dangane da Wato batun matsalar tsaro a wannan ƙasa ta ƙasar Najeriya, sanin kowa ne cewa dai ita gwamnati na cewa tana iya ƙoƙarin ganin cewa ta kawo ƙarshen wato rikice-rikice da ya addabi wato wannan ƙasar, musamman ma matsalar tsaro. Kuma na ji Abubakar Adamu da akwai shugaban rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar General Olufemi Oluyede, wanda ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa nan ba da jimawa ba ƙungiyar 'yan ta'adda na Lakurawa da ke ta'addanci a wasu sassan arewacin ƙasar za ta zama wato tarihi. Me za ka yi cewa dangane da wannan alkawari?
Eh to, ai
Ana buƙatar alkawari ba cika ba.
Shi faɗa ya zama dole in ka faɗa, kuma ya zama mai ji da kunne ya ji.
Haka.
To amma yadda kuma fa?
Wannan ita ce ayi tambaya.
Ko ka gane ko? Yanzu ni duk abin da zan faɗa nan, duk mai kallon mu da sauraron mu, inda yana jin harshen Hausa, ya zama dole zai ji kuma zai ganni.
Haka.
To amma maganan yadda kuma fa, kaga a nan ne bani da hurumi in ce dole sai ya yadda. Ko ka fahimta ko?
Sosai.
To harka na tsaro wani harka ne mai cike da ƙalubale. Saboda haka mu kaga irin surutun nan da suke yi a kafafen yaɗa labarai, to yana nuna ƙaryansu na fitowa fili ta wani ɓarayi. Mu ba ma buƙatan wannan surutun, aiki muke buƙata mu gani kawai a aikace. Ba wai za su zama tarihi ba, a'a, mu ne ya dace mu fito mu ce gashi sun zama tarihi.
Za mu su shaida.
Yawwa.
Ba Irin farfaganda hakan nan yake kaiwa ga waɗannan su ɗauki matakai ko su 'yan bindiga.
mu ne za mu ba da shaidan cewa A'a, ba wai magana su ɗauki matakai ba. Yanzu ni da kai aka ba mu labarin muka zo Hausa Bakwai nan za a datse mu, to kana tunanin a gan mu a wurin?
Ina.
Misali ne, za a gan mu?
Ba zai yi.
To ka gani, saboda haka a'a, sai dai wasu su ba da labarin ga can sun je an datse su. To wannan shine gwamnati take yi da gaske. Amma irin wannan farfagandan da za a ce wai shugaban sojojin ƙasa gaba ɗaya yana yi, to gaskiya mu a wurinmu ba abu ba ne mai kyau, kuma ya saba ma sashi na harkan tsaro na duniya ma, ba ma na Najeriya ba. Saboda menene? Harkan tsaro abu ne da ake buƙata a aikace, kuma ba a jiran cewa sai an ga wani. Saboda menene? Ai kamar yadda Hausawa ke faɗa, shi baƙon mugu ba na mutum ɗaya ba ne. Yanzu Lakurawan nan idan suka zo suka hada da 'yan jarida, kana tunanin suka ga 'yan sanda za su ƙyale su?
Ina, zai wuya.
Misali ne, idan suka ga soja za su ƙyale su? Idan suka ga malaman aikin lafiya za su ƙyale su?
Ina.
To ashe ko kaga lokaci ne yayi kawai a fito ne a yaƙi duk wani ɗan ta'adda gadan-gadan kawai. Amma mu muna ganin sulhu da gwamnati ma takan ce za ta yi da su, tsakanina da Allah ni a fahimta na zalunci ne na jama'a da ake yi. Zaluntar al'umma ne. Saboda ni tunda nake shigowa ɗakin nan ban taɓa yadda, ban taɓa ɗaukan wai a yi sulhu da mutumin da ke kashe mutane ba. Ni ban taɓa yadda da shi ba. Saboda an yi sulhu da shi ya koma gida, me zai maka?
Nan ne fa.
Me ka tanadar mushi wanda zai maka?
Ina.
Irinsu ko da amalanke aka siyan musu suna garuwa, za a ga tsakaninsu da mai tasi kawai gadama ya haɗa su sai su kashe shi. Saboda menene? Abu ne wanda sun riga sun ginu akai, sun saba, kuma ba su ɗauke shi cewa ma wani abu ba, ba su ɗauka cewa ma laifi suke ba. Saboda haka wannan maganan in zai fito, in za su fito su yi ma mutane aiki da gaske kawai su fito. Amma irin wannan maganan magana ne kawai na 'yan siyasa, bai ma dace a ga soja da shi ba.
Sosai kuwa.
Ka gane ko? Dan siyasa shi ke da wannan farfagandan, saboda kar a ce an zaɓe shi ya je yana ɗumama kujera bai aikin komai ba. Amma a matsayin soja, sojan nan kuma ya kasance shine shugaba na Land Army, to gaskiya tamkar haramun ne ma a ji shi na irin wayannan maganganun. In za su fito su kare rayukan al'umma, kawai su fito su kare rayukan al'umma, shine gaskiyar lamarin aikin da aka ɗauke su.
Abin da talakawa suke jira kenan ko?
Shine kawai aikin da aka ɗauke su.
Haka ya kuma suke cewa ko da yaushe suna samun nasara dangane da fafatawar suke da 'yan ta'adda, domin a koda suka fito suke sun samu nasara, amma kuma ta wani ɓangare idan ka duba zahiri ba haka ba ne, talakawa na wahala kan ire-iren waɗannan al'amura na kai musu hare-hare da sauransu.
To ai ka san Hausawa sun ce dokin mai baki ya fi gudu. Ana gobe su kuwa mai baki sai ce na tabbatar mu duk sai na tsere muku. To amma ba za a gane ba sai an zo filin. Kuma yanzu su sun zama magori ne, ka wasa kanka da kanka. Ai duk wanda yake sayar da kaya mai kyau bai bukatan ya zo ya maka talla. Wanda ya sai kayan a wurin shi zai baka labari, je ka wurin wani yana da kaya mai kyau. Ku ka fahimce ni ko? To saboda haka maganar su ce sun yi kaza, sun yi kaza. Yanzu misali jihar Zamfara da jihata ta Kaduna da jihar Katsina da jihar Neja, to sai ka je ka tambayi yan uwan mu ƙauyawa mazauna wurin, shin wannan abin nasara aka yi ko baya aka koma? Ka ji me za su baka gaya maka.
Su ne wallahi cancanta.
Ko ka gane ko?
Haka ne.
Saboda cikakken an san abin yana hannunsu. Yanzu yankin Zurmi zuwa yankin Ɗan Sadau a jihar Zamfara, za ka je ka wannan maganan mutane za su saurare ka?
Kuma a nan ɗakin muka yi fira akan mutanen Moriki da Bello Turji ya sa musu tara.
Ikon Allah.
A kan ban manta ba kamar naira miliyan 40 ko 50, kuma ya ba su rana. To lokacin wanda ya ga abin da aka yi lissafi kowa zai bayar a Moriki zai hada, wanda ya ga nashi ba zai hada ba, kaga kafin sati ɗaya ma da yawa sun bar gari.
Sai bar gari. Ya kai da kuɗaɗen sun bayar da wayannan kuɗaɗen, wasu sun bayar ko kuma ya aka yi? Domin ba mu ji ci gaban labarin.
To ai ko da an bayar shiru ne, wai mai kalangu ya faɗa rijiya, shiru za a yi. Ko ka fahimta ko? Saboda menene? Ai abin kunya ne a wurin gwamnati. To wanda mu kuma mun sani ana kama soja ma su biya kuɗi, ana kama ɗan sanda su biya kuɗi. To kaga wannan mai nazari zai gane cewa to idan dai gobara ta taso daga teku, to maganin ta kawai Allah ne. Saboda da sojojin nan da 'yan sanda su ake kai ma labarin ga wane can ma yana cikin yanayi kaza. To sai aka wayi gari su ne a hannu. Dan ban manta ba shekaran da ya wuce wani DPO a jihar Adamawa, haka ake waya da su ba kunya ba tsoro na hannunsu, har suna cewa in ya wuce ya zuwa gobe za su kashe shi. Har da ya ce kuma ya gane gobe ma juma'a ne, in suka kashe shi zai samu rahama gobe. Ka gane ko? Amma sun fasa kashe shi gobe sai ya kai rana Asabar ko Lahadi in ba ka musu kuɗi ba. Sannan kuma ɓarawo ne yake ma ɗan sanda tambaya, yanzu tsakaninka da Allah matsayin ka na ɗan sanda, idan ka kama na matsayin na mai garkuwa da mutane, wani hukunci za ka ɗauka kaina? Sai ɗan sanda Allah ya taimake shi sai dubara ya ce a ni ba ni da hukuncin da zan ɗauka kanka, zan rubuta takarda ne in kai ka kotu. Ko ka fahimta ko?
Abin kamar su mashi kamar wasan kwaikwayo.
Eh to, ɗan sanda ce ni ban da wani hukunci da zan ɗauka a kanka saboda doka ba ta bani dama in maka ko tsawa ba. Shine doka abin da ta bani dama ya rubuta takarda in kai ka kotu, alƙali ne ke da daman ya faɗi ga inda za yi da kai.
Haka.
Kuma menene sa ɗan sandan ne ya faɗa ka? Ya faɗa ne domin ya neman ma DPO mafita. Saboda idan ya ce in na haɗu da kai yanzu kashe ka zan yi, to yana mai tabbatar maka suna koma a ba za su kashe DPO ba, amma sai an tuɓe mashi riga an dinga tafka mashi bulala tukunna.
Shakka babu za Inna lillahi wa inna
Ƙarshe DPO ya da gida wata 2 ma ba zai iya zuwa police station ba.
Ikon Allah fa.
An zazzana kafan shi. To kaga sai yaron shi Allah ya bashi za a sai hikima. Kuma dama menene a haka aka san dan sanda. Saboda soja ne ana duba waye mai ƙarfi mai zuciya.
Haka.
Amma dan sanda za ka gan shi dan kankani kamar ruwan aski. Amma duk girman ka zai wadace ka saboda menene? Da takarda da biro a nan dan sanda yake. A nan dan sanda yake. Saboda dan sanda shine ya san dokokin ƙasa ma fiye da soja. Shi soja dama menene? Ina ne ake tarzoma kawai a tura shi ya kwantar da shi.
Shine kawai nashi.
Shine kawai aikin shi.
Haka.
Ina ne tarzoma ta tashi kuma aka tura shi, shi bai san sulhu ba.
Amma kuma shi ya zama ta wani ɓangare kuma suna kasawa.
Kuma bai san lalama ba. Shi soja kawai in ya zo sun ce kill and destroy. Kashe ne ka yi ɓanna. Shi ne aikin shi. Amma shi kuma ɗan sanda menene? Allah ya mashi hikima ne bi na lalama. Abin da kai kace ba kai ba ne, ya ce maka in mun je ma ka ce kai ne, ni na san hanyar da zan fitar da kai. To san da ka faɗi kai ne ma ba za ka ƙara ganin shi a wurin ba.
Abun da akwai abin mamaki da Baba Gana Zulum ya yi bayani a kai, sai mutane ɗaukan shi kamar wasa, wanda ya ce da akwai waɗansu waɗanda ba sa buƙatar wannan tashin hankali tsakanin Boko Haram da ainihin ƙasar Najeriya kawo ƙarshen shi, da yake suna cin amfanin wannan abin. Mai yiwuwa ne ma idan ka duba har ma na 'yan bindigan ma kawo ƙarshen wani abin ya zama kamar wato abu ne wanda bai zai taɓa yiwuwa a ƙasar Najeriya ba. Mutane ga sun fi da tsammanin da yake kace a nan masu da dama cewa kamata ya ce a koma ga Allah kawai.
Eh, shi ne akan gaba dama.
Allah shi zai maganin abin.
Shi ne akan gaba. To bayan koma ga Allah sannan hukumomi su aikin su. Ai biyu ne. Addu'a muke da daddare. Ya Allah ka ba mu abinci. Sannan da safe sai mu tafi wurin sana'a. Amma kai addu'an kawai ka zo ka nemi wuri ka zauna. To ina mai tabbatar maka kana kallo yunwa za ta zo ta maka irin na mai son hango. Addu'a za ka yi sai ka fita. Yanzu mu za mu koma ga Allah mu talakawa. To ita kuma gwamnati sai ta fito ta yi aikinta. Saboda ka'ida gwamnati ba ta yi sai da wuta.
Amma ba ku koma ga Allah kuma gwamnati ba ta aiki ba.
Gwamnati to mun koma ga Allah, gwamnati ba ta aikinta. To kaga ana nan dai har yanzu da sauran rina aka ba.
Eh, domin ana cewa yawanci na cewa gwamnati bayan za ta yi, kamata ya ce mu koma ga Allah kawai, mu bar Allah komai a hannunsa, Allah zai magance abin.
A'a, ai gwamnatin ma rigan Allah ne yake ba bayan shi aro.
Haka ne. To sun
Tunda ya faɗa mana shi ke ba da mulki ga wanda ya so.
Eh, to kasawar su a wani lokacin ya za a yi?
A'a.
Eh, ina ne mece ce mafita irin wannan lokacin?
Ni ina mai tabbatar maka a zahiri ba ne suke nuna sun kasa. Amma a baɗini wanda ya san me gwamnati ya san ba kasa aka yi ba, san rai ake tafiya da shi. Kuma idan da san rai a cikin abu sai abin da ka gani.
To ya sa mutane su zo da babura da shauransu su yi kusan hawa guda hawa biyu.
Kuma Kamar magana da shi
suna buga gidaje gidaje kamar da wannan maje ɗaya wanda ya shaida wa ainihin kafar yada labarai cewa sun buga gidaje sama da biyu, uku, huɗu, suna bugawa suna fitar da mutane.
To.
Su ɗauki duk lokacin su.
To kamar inda ka ji mai girma gwamnan Borno ya faɗa.
Ai shi ma a Najeriya wata tsiya ne, tunda uban al'umma ne. Kuma akalla ba za ka rasa al'umma miliyan kaza a ƙarƙashin jagorancin shi ba.
Sosai.
Ko ka fahimta ko? Kuma zaton da nike yi, da ido ɗaya yake bacci. Saboda ido ɗaya ya kasa ya tsare ji me ke faruwa. Kuma yana da masaniyan da shi ba zai iya fitowa ne ya ce akwai Abubakar Adamu Zaria, akwai Zakar Sadu. Wannan daman ne ba zai iya fitowa ya yi ba. Amma wanda suke da hannu a abin, inda rantse maka a nan zai wahala in yi kafara. Shi yana da masaniya akan ko suwaye, tunda gwamna ba wasa ba ne. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To su kuma masu cin moriyar abin menene? Ai ba wai kuɗin da yawanci ake kama mutane a garkuwa da shi ba wai shine ake kai musu ba. A'a, suna yawanci tare da mahukunta ne. Saboda haka dole a ba da kuɗi ga matsalan tsaro. Za a yi kaza, za a tura mota 500, za a tura mota 100, za a tura mota 1000, za a zuba mai kaza, za a siyan ma jami'an tsaro rigar ruwa, za a siyan musu takalmi na shiga ciyawa, za a shiga kaza. To sai ga an cire billions of naira take. To amma ka je ka zaunta da ƙananan jami'an tsaron, to za ka je sunan wani shahararren mawaƙi ne a Najeriya, wai Hassan Wayam. Su ba su ga komai ba. Sai dai su ce a rediyo haka muka ji ko a talabijin. Ka gani? Sannan kuma sai a ce wai dokan aikinsu kar ma na soja, wai ya hana kawai ka fito kai complain irin wannan. Wai fallasa asiri ne na gidan. To karke sai ka ga an je an saka a wani gadroom, in aka yi rashin sa ka fito dan ƙaramin mahaukaci kuma ka rasa aikinka. To shi yasa kaga dole ya koma yawanci Najeriya za ga tsakanin manya da ƙanana kashin dankali ake yi. Ga ƙanana a ƙasa, abun a sa su a sama, a saman manya, a'a, sai a jera ƙanana a ƙasa, sai a kawo manya a jibga su a sama. Sai ga duk yanda za ka yi ka sha iska babu. Ko ka fahimta ko? To saboda haka shine kaga halin da muke ciki.
Na fahimta.
Amma wannan magana na shugaban hafsan sojojin ƙasa ta shiga kunnen mutanen Najeriya, sun ji, amma ba su yarda da ita ba.
Wannan magana ce kawai.
Eh, ba su yarda da ita ba.
Irin ta siyasa ko kuma domin kwantar da hankula ko?
Yawwa, saboda wannan ai kaga mutanen kamar yan fim, to su ya dace su yi irin wannan maganan. Misali nake baka ne. Kamar yan fim in su ka faɗa haka sai mu ce daraktan da ya rubuta ya yi daidai. Saboda menene? Dama wasa ne na nishaɗi.
Haka.
Abu ne ba gaskiya ba.
Nishaɗin da mutane ne kawai
Abu ne ake kawai zaga kaman gaskiya a aikace kuma ba haka ba.
Zahiri ba haka ba ne.
To shine kaga fim. To amma shi ko aikin soja a zahirin shi gaskiya ne, a aikace ne kuma, ba wai a baki ba. To za a zo a ce wai nan da kaza kaza, a'a, mu dai muna roƙon Allah, muna du'a'i. Su kuma sojoji da sauran jami'an tsaro wanda aka ɗauke su suka yi rantsuwan za su kare ƙasa, to su fito su yi aikin su. To sai Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Ina so kai mu mai da hankali musamman kan mutane 50 da aka sace na jihar Zamfara, ƙananan yara da mata musamman ma sun suka fi yawa a ciki, kuma sun ɗauki tsawon lokaci kamar nan da su suna kwankwasa Ƙofofi, suna kira a fito da su.
ƙofofi na gidaje. A fito.
Wasu daga cikin su ma sun tsere domin neman mafaka a wasu wurare, waɗanda ba su tsere ba ne suka samu, ba su samu damar tserewa ba ka kwashe su, kusan mutane 50. Ya za a kwashe mutane 50 cikin ɗan ƙaramin lokaci, kuma ainihin mutane suka zo da babura, kuma da ƙarfe 2n dare? Menene sa babu dama ne ga ainihin jami'an tsaron Najeriya a saka wato tsaro a wasu ƙauyuka wanda aka san cewa irin waɗannan ƙauyukan na fuskantar ƙalubale, musamman ta ɓangaren da 'yan tada suke neman wato tada zaune tsaye a waɗannan wuraren?
To alhamdulillahi, kaga muna da jami'an tsaro da yawa. Amma bincike ya nuna cewa kusan kashi 60 ko 70 manyan 'yan siyasa suke gadi da iyalansu. Kashi 40 ne aka bar ma al'umman ƙasa iri na irinka.
Su jami'an tsaron suna gadin gidajen manya-manyan mutane.
Yawwa. manyan manyan jami'an gwamnati. To kusan kashi 60 su suke gadi.
Jami'i ɗaya zai samu mutum nawa mai gadi masa gida?
To alhamdulillahi, bari in kawo maka, akwai mawaƙin jam'iyya na siyasa. Ku ka fahimta ko?
Ka wuce Rarara, ka kira sunan shi mana, Dauda Kahutu Rarara.
Dauda. Ka Hutu Rara. To a yanzu haka yana tare da jami'an tsaro 17 ko 18.
Nashi?
Sosai kuwa.
Suna tsare shi?
Sosai kuwa. Ko ka fahimta ko? To amma yanzu wannan ƙauyen da aka je aka kwashe al'umma, ministan tsaro na Najeriya ƙarami daga yankin yake, yankin Maru zuwa Maradun. Ko ka fahimta ko?
Sosai.
To amma sai ka auna an zo an kwashe kamar sama da mutum 50. To ina tabbatar maka ni da kai yanzu muka shiga kasuwan kaji, wallahi kafin mu kwashe 50 sai mun ji jiki, ba ma za su kwaso mana ba.
To shine ai kashin kasan.
Kasuwan kaji kawai muka shiga ni da kai, mu shiga da kwanduna yanzu mu ce za mu kwashe 50, sai mun ji jiki.
Amma kuma sun kwashe mutane.
To amma an kwashe bil'adama.
ba tare da jin jiki ba.
An tafi da shi, kuma gwamnati ta koma ta yi shiru. To yanzu wannan magana da nake gaya maka, suna ma da hali ne da wasu yan uwansu wanda za su faɗa a kafafen yada labarai.
Eh, su ne suka
Amma yanzu wanda bai da kafafen yada labarai yanzu ya za yi? Bari in gaya maka, yanzu a jihar Katsina, ta nan zan ce maka kudancin Katsina, yankin Funtua, to ba Funtua ba, yankin Mahuta Local Government. Yanzu haka ni da nake magana na akwai yaron da yanzu haka a nan Duwala ina tare da shi, kuma kamar sati 2 an zo an kashe yayin shi.
Allah sarki.
An ɗauki ƙanuwan shi tana gidan aure, an ɗauki mahaifin shi. Har da zan shigo ɗakin nan shiri muna magana da shi, har yanzu ba su kira waya ba, ba ji ɗuriyarsu ba. Yau kamar sati 2, kuma a ƙauyen nan nasu akalla a wannan lokacin an ɗiba kamar mutum 30. Amma menene da yake ba su da daman da za su shiga social media su yi sanar. To har yanzu sai dai su da ya shafa suka san da.
Wato da kuma wanda ake sacewa waɗanda mu masu amina babbar masaniya.
Kai kana nan ba za ka ji labari ba. Ko ka fahimta ko?
Haka.
Yanzu ni na gaya maka wannan, da na san haka ma yaron da shi zan shigo wannan shirin, tunda ina tare da shi, tare muke komai ni da shi. Yanzu haka zan shigo nan nake tambayen shi baban su ko mutanen dajin nan, gwamnatin daji ko sun kira su waya ga abin da za su bayar. Ya ce har yanzu nan ba su kira ba. Kuma baban at least ma bai ma da lafiyan kafa. Kuma 11 na dare muna zaune da yaron sai yana fira da baban, amma zuwa 11 da rabi na aka zo aka ɗauke su. Ka gani? To saboda haka sai ga irin wannan abun yana da yawa cikin Najeriya. A zahiri mahukunta suna faɗa a baki, amma aikace za ga aikinsu yana safa ba ma abin da suke faɗa.
Yan bindiga ba su yi magana kan kuɗin fansa ba a halin yanzu. Ba a kira su ba, a tambaye su ma nawa ake buƙata Kamar waɗannan mutane ma 50 da aka sace nan.
Har ya zuwa yanzu magana muke ba su yi magana ba. Kuma a nan yankin To kuma a nan yankin akwai wanda aka zo su ma duk yan uwanmu ne aka kwashe.
Kuma tun Lahadi aka sace su.
To wasu bayan an kai kuɗi suka faɗa akwai wayoyi iri kaza da mashina iri kaza an kai. Haka suke kullum, dukan safe daban na yamma daban. A ciki akwai masu ciki guda biyu, ɗaya da tayo kare suka faɗa.
Ya cinye.
Ɗaya da tayo karensu suka faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya kuma suke cewa sun fito sun bata a can, duka ya kumbura mata wuya nan baya, wani irin abin da muke kira kansa ko daji ya fito mata ko ina jikinta ruwa yake.
Wato idan sace su haka nan azabtar da su ake yi. Babu dare babu rana.
Dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Ba wai kawai ana zuwa saki mutum ba ne random. A'a, ba haka ba ne.
Wato ba ajiye ka ake baka abinci, ake baka ruwa ba.
A'a, shi yasa ai ko kana mutum kana kin shi, to kar kai mashi addu'an Allah ya hada shi da wannan matsalan. Ko ba ka san mutum kwata kwata, ka roƙa mashi Allah ya kiyaye shi daga wannan fitinan. Saboda gwamnatoci ba da gaske suke yi ba. Kuma me gwamnatoci suna taimakawa, wani bin da su ake hada baki ƙarƙashin ƙasa, sai su ce za mu taimaka muku da kaza, ku je ku fito da yan wannan naku. Ko ka fahimta ko? Ciyaman na local government zai ce maka Zakar Sa'adu zan baka kaza, ku je ku daidaita da su a fita a biya.
Amma ba ruwa na
To yanzu misali wannan kuɗin da ya baka ka ba su, kana tunanin za su yi abinci ne?
Mina.
Ba bindiga za su ya ba?
Haka ne. Bindiga.
To kaga an taimaka musu.
Kuma su sai babura, wannan zai ba su damar.
Ba wai su sai babura ba, kai za su yi maka waya ka zo da babur.
Kai wanda ka sace mana ma
Na sarkin Gobir ba mu gani ba nan yaƙin.
Haka ne.
Ai mun ai ai mai martaba ne ko mai kuma daraja ta ɗaya.
Ka zo da mashin. Sosai.
To yanzu kaga ba gashi an shashantar da maganan ba yanzu.
Wallahi an shashar da ba san ma abin da ake ciki ba yanzu.
Ba su suka kai kuɗin kusan miliyan 60 da mashina ba.
Har yanzu ba ga gawarsa ba ko ba san ba Eh.
To ai ba maganan gawan shi ake ba. Sai ka auna ga misali shi mutum mai matsayi mai daraja, to wani mataki gwamnati ta ɗauka kan shi?
Balle kuma mutum wanda bai da daraja.
To kuma to ina kuma wanda suna cikin ya ayu alfuqara'u?
Allah sarki.
Su ba kowan kowa ba ne. Ka gani? To ɗan siyasa yanzu kaga ya tsaya ya matsa kaimi a kanka, to ta kila akwatin yankin ka kai kake kawo mushi, kuma ya tabbatar man baka na akwai matsala. To ƙarshen an sace ka yadda zai bi, saboda ya san zaɓe mai zuwa idan ba Zakar Sa'adu to Hausa bakwai ba nashi ba ne, kuma akwai matsala ciki. To amma irin wayannan mutanen yan uwanmu na kawai kawai an ɗauke su ba kowa ba ne, ransu bai da wani tasiri, ransu bai da wani amfani, bayan kuma rantsuwa suke yi musulmanmu da Alkur'ani.
Haka da kare al'umma.
Kiristocinmu kuma rantsuwa suke yi da Bible.
da dukiyansu.
Ka gane ko?
Haka.
Maguzawanmu kuma rantsuwa suke da tsafin gidansu cewa za su yi ma al'umma kaza, sannan aka zaɓe su suka zo, amma gashi sun kasa. Suna ganin mutuwa gaskiya ne, amma sun ɗauka hisabi kamar ƙarya ne. Ka gane ko? Sun ta mutuwa gaskiya ne, tunda wani uban shi ya mutu, wani maman shi ta mutu, wani dan shi ya rasu, wani ma a gaban shi an kai abokin shi, wani an kai kanin shi, ya yadda. To amma sai suna ganin kamar hisabi ƙarya ne, sai suka bar wuraren nan namu haka. Amma yanzu in inda aka ci gaba ne, ya za a je a kwashi mutum kamar 50 a yi awa 12 ba gansu ba?
Ikon
Kuma ina mai tabbatar maka kuma akwai kayan aikin da za a gansu.
To ranar Lahadi da daddare aka sace su.
Awa 12 ba awa 24 ba.
Yau muna talata, yau muna Talata ko?
To kaga yanzu sun kwashe awa 44 akalla.
Eh, muna shiga ma Laraba.
To awa akalla awa 40.
Ba ji duniyar su ba, ba san wani hali suke ciki ba.
44.
Ba mu samu labarin ma ko ana farautar su ba ma, a'a, mun samu labarin da ya kadan kawai jami'an tsaro na ɗaukan matakai kawai, shikenan sauransu.
To iyakan shi kenan ba sa ba. In kuma aka yi rashin sa'a sai ka ji an ce gwamnati ta yi Allah da rai. To wai tambaye su ce sai Allah da rai. Da izinin wa suka yi? Ku ka fahimta ko? Saboda haka akwai haƙƙin al'umma a kansu su fito su yi aikinsu da Allah ya ɗora musu. Mu namu du'a'i ne. Idan ba za su iya ba, to su ba kowa dama.
Wasu lokuta aka zargi talakawa da cewa ba sa bayar da information game da wa'annan 'yan ta'addan, sun san da suke amma kuma ba sa bayyana su, sai a ɗora musu wannan laifin cewa da suna ƙoƙari suna bayyana su da za a iya samun galaba akan ire-iren waɗannan al'amura na ta'addanci da sauransu. To wani ɓangare suna ɓoye waɗannan mutanen.
To abin da nake son ga maka yanzu, wanda ya ɗauki mutum 50, kana so sai wani ya zo ya ga maka?
Ina.
Yanzu Najeriya gaba ɗaya a hukumance akwai adadin faɗin ƙasanta kilomita kaza ne, akwai adadin jihohinta kaza ne, akwai adadin local government ɗinta kaza ne, akwai adadin gundumomin Najeriya kaza ne.
Duk an sani.
Ko ka fahimce ni ko?
Na fahimce.
Akwai adadin ƙauyukan Najeriya kaza ne a hukumance, ta san abinta. Ko ka fahimce ko? To kuma yanzu haka an ci gaba, a ɗaki ne nan kamar yadda muke zaune, za a yi sketching, a saka na'ura ana kallon ga inda suka bi, ga inda suke, idan dankali da koko suke sha ma yanzu haka ana zaune ana kallon su. To yaya wanda yake da wannan daman a matsayin shi na mahukunci kuma shi ne ke jira ka zo ka bashi labari, labarin me zaka bashi?
Ai, ina.
Ka zo ka gaya mishi mene? Me zaka gaya mishi?
Kai zaka bashi labari kuma shine zai baka labari akan abin da ya faru.
Yanzu da wannan na'urorin na zamani, ni muna da zaune da a nan ni da kai, abin da ke cikin gidanmu suna Abuja sai su ba mu labari. Da sun buga sun suke cin map ɗin gidajenmu, abin da ke cikin ɗakinmu muna zaune a nan da kai sai su ba mu labari. Allah ne ya kawo sauƙi hanyar bincike a sauƙaƙe, kuma gwamnatin Najeriya duka ba wanda ba ta da shi. To amma menene? San rai da cin hanci da rashawa ya mamaye abin, ya hana abin ya tafi. Me ya haifar da cin hanci da rashawan? Sakamakon kai ka fi cancanta ka zauna a Hausa Bakwai, saboda baka da uwa a murhu aka cire ka aka sani. To kaga abin da na ga dama da kuma umarnin shugabanni shine kawai zan yi. Amma ana ɗaukan cancanta, ana duba yadda ya kamata, to wani abin za ga koda za a samu matsala a kashi 10, don Allah da za ga matsalan ta da kashi 4 ne ko kashi 6, ai ko kashi 3, an samu sauƙin 7 ko sauƙin 6. To amma a'a, ƙasa kamar Najeriya, in an magana mu ce mu muka fi kowa tattalin arziki a Afirka, mu muka fi kowa yawa, mu muka fi kowa dukiya.
Haka, da ƙarfin jami'an tsaro ma, ƙarfin makamai da sauransu.
To ina amfanin baɗi ba rai? Ai mai rai shi ke tunanin baɗi, wanda ya mutu baɗi wani amfani za ta mishi? To saboda haka gwamnatoci su fito su gyara in za su gyara. Amma muna ba wannan jam'iyya ta mu mai albarka ta APC shawara, kada su yadda su kafa tarihi da bakin fenti. Kada su yadda su kafa tarihi da bakin fenti.
Eh, an riga an kafa tarihin ai ko?
Kaga sun kafa dai na tsadar rayuwa.
Ya tsohon shugaban kasa ai in shi ma jam'iyyar APC ne.
Shine na ce maka, kaga shugabanni na biyu ake ciki yanzu a APC.
Eh, haka.
To kaga yanzu a matsalan tsadar rayuwa, to sun kafa tarihin da ba zai gogo ba.
APC.
An kafa. Ni dan APC ne. Amma wace APC nake yi?
Haka.
APC mai gaskiya.
Da ko kusan shekaru 3 da suka shaura ko za a iya magancewa ta wani ɓangare idan an duba.
A'a.
Zai yiwu ba?
Ai shi bari in faɗa ma wani abu. Harkan tsaro kamar wasan ƙwallo ne. Yau idan kamar za ta tafi wasan ƙwallo, sai an kira waɗanda suka iya ƙwallo akalla kamar mutum 50 ko 100.
Sosai.
To sannan a ce an zaɓi 23 ko da huɗu.
An tantance.
To ba yadda za a yi kana tsakiyar fili a matsayin ka na zakar sadu, wai ka ce ai baka zaci kai za a yi ma fasin ba.
Ina.
Ba wani ɗan kamar da zai da wannan uzurin naka.
Haka ne. Da an kira ka ne, an kira ka an san amfanin ka.
Ko da yaushe a cikin To a sa maka ƙwallo sai ka ce wai ai kai baka zaci kai za a yi ma fasin a lokacin ba.
Wani kada kake yi.
Ka gane ko? To ba wani ɗan kamar da zai da wannan uzurin naka.
Ina.
Saboda an sani wane da wane an zo da su, amma aka ga kafi su cancanta aka koma da su. To ka sannan ka ce wai kai baka zaci kai za a ma fasin ba. A'a, sharadi ne kawai an baka ƙwallo ka sama Kamaru a raga.
Kawai.
Kuma an ka sama Kamaru ba naka ba ne kadai. Na duk wani ɗan Kamaru yana da haƙƙi a ciki.
Na ƙasa. Haka ne, ƙasa ce gaba ɗaya, sosai kuwa.
To haka idan ka zo ga post, ga dama da zaka sa ka tura waje. To duk wani ɗan Kamaru ka ja mishi asara a wannan al'amarin. Yana da dama ya zo ya maka zanga-zanga naka na kanka ko da nan lumana.
Ko ka fahimce ni ko?
Na fahimce ka.
To saboda haka su jami'an tsaron nan namu, maganan su ce ba su san za a kawo hari ba. A tsari babu wannan uzurin ko kaɗan.
Eh, ba Sosai kuwa, sosai kuwa.
Babu shi. Babu wannan uzurin. Maganan wai baka san za a kawo hari ba, babu wannan uzurin. Saboda akan haka aka ɗauke su. Akan haka ake cire. Yanzu Tinubu bai taɓa ɗaukar ₦10 a kuɗin shi a ba su ba. A kuɗin ƙasa yake biyan su. A kuɗin ƙasa yake biyan kanshi. To ya za a yi tunda a kuɗin ƙasa ne, mu kuma yan ƙasa ne, me zai sa ba za a inganta rayuwarmu ba? A kuɗin ƙasa shugaban ƙasa yake biyan kanshi. A kuɗin ƙasa yake biyan ministocin shi. A kuɗin ƙasa yake biyan yan majalisun shi. A kuɗin ƙasa yake biyan sanatocin shi. A kuɗin ƙasa yake biyan jami'an tsaro. To yaya mu yan ƙasa, wani tanaji aka yi mana?
Bai da 'yan ƙasa
To tanajin yanzu abin da za su yi sauran su riƙe mun ba su da Allah ya isa. To a bar mu mu rayu mana. A bar mu mu rayu mana.
Rayuwa ma an ƙi barin ku.
To rayuwar ya kasance yanzu ana sa mutane a rami da ƙarfi da ransu. Na farko yunwa na kashe mutane. Wannan ba ƙarya ba ne. Jami'an tsaron na daji, jami'an tsaro na daji, yan bindiga suna kashe mutane. Ka gani? To yanzu ya za ya zo a ce an shiga gari an kwashe mutane 50. Kuma wai gwamnati ta ce tana buƙatar a tsegunta mata, me za a tsegunta musu?
Nan ne, nan ne, nan ne.
Me za in ka je me za ka faɗa musu? Ka ce musu an yi mene bayan aikin su ne, sun fi ka sani, suna kallon su kilomita 1000 kafin su zo.
Da ke da akwai na'ura waɗanda suke amfani da shi.
Akwai na'urori. Su wa'incan masu zuwa su ɗauki mutanen su da kai suke yi, wa'annan kuma da ilimi ne. Akwai na'uran da kana Abuja, map ɗin duk bodan da ke Najeriya wanda zai tsallaka kana kallon shi, kana kallon kayan jikin shi. Eh, to sannan kuma sai a ce a cikin gari an zo an hana mutane zaman lafiya ga baki ɗaya. Wanda yake ƙauye ko yanzu duk wani ƙauye wanda yake nan sai dai duwaye, amma a tarkon mutuwa ake zaune.
Ina maganar tinkarar da ainihin mutanen Bello Turji ne da aka yi, aka ce za a yi a Kaduna da shauransu, aka jirgi jami'an tsaro, za a kai hari, za a yi waye, za a yi waye, za a kafa tsaro. Har yanzu mun ji shiru.
To ni ma na faɗa ma ba da gaske ba ne a lokacin. Ya za a zo ya za a zo talabijin da rediyo.
Duk hayaniya da mataimakin shugaban kasa duk ga sunan suka tafi Kaduna, runduna da shi hafsan tsaron sojojin Najeriya.
Aka ce su koma Sokoto ne. Su koma Sokoto.
Eh.
Aka ce. To ni ma a lokacin da ce maka ka san wannan zance shi ake kira zance in ji Hausawa. Ai inda gaske ne ba yanzu na baka misali ba, ni da kai an ce mun zo Hausa bakwai za ka ba mu wai daga maurin.
Ina ba kowa, wala ina.
Ko ka banta ko?
Kowa zai Eh.
To wayannan masu laifi ne. Aka kira BBC, aka kira CNN, aka kira Al Jazeera, aka kira VOA, aka kira RFI Faransa.
Aka Aka kira Deutsche Welle.
Aka faɗa musu za a je ma Bello Turji. To kana tunanin shi a gidan kanuwan shi girma? Ko ka banta ko? A gidan kanuwan shi girma da za a zo a same shi a wurin.
Ina.
Ai ya san duk wanda ya ce zai gaba da gaba da gwamnati wallahi gawa ne.
Duk ɗauki matakai.
Shi ya sani ba a gaba da gaba da gwamnati sai dai yaƙin sun
Kwana biyu ne ma mun ji shi shiru.
Ah, to yana zaune lafiya. Ko ka fahimta ko?
Haka.
Kuma tashin hankalin da ake a zahiri bai kai gunshi ba. Sai dai shi ya isa ya daga hankalin mutane, amma a zahiri shi ba daga hankalin shi ba. Tunda ba mu fito mun ji ya ce wannan harin da aka kawo mana na Artabu an yi nasarar kashe iyalai na da yara na ba.
Haka ne.
Saboda haka zan ɗauki fansa. Ba mu ji ya faɗa haka ba.
Ba mu ji ba, ya yi shiru abin shi.
To kaga yanzu menene?
Wato abin bai riga ya zo ya shafe shi ba.
To shi yanzu ya kai matsayin na Hausa suka ce wai yan kallo lafiya, mai wasa lafiya shine macijin tsumma. Mai wasa hankalin shi kwance, haka su ma yan kallon. Amma in macijin gaske ne za ka di yan kallon.
Da su watse.
A suna kallo amma ba su da kwanciyar hankali.
Ikon Allah.
Dan da wutsiyan macijin ya kuce a hannun mai wasa da shi.
Ina.
To zai ga kwana ta kan shi. Amma sun gane na tsumma ne, to kowanne hankalin shi na kwance. To haka Bello Turji ya ɗauki jami'an tsaron Najeriya.
Ya bari su abin wasa.
To kamar yadda su ma suke da jami'an tsaro na sirri.
Eh.
To haka shi ma yanzu yana da jami'an tsaro irin nashi na sirri.
Ma tafiya kawo masa sirri.
Wanda suke faɗa mashi ga abin da za a yi.
Sirrin ainihin 'yan sanda, sirrin sojoji, eh. Ga shirin da ake yi.
Ga shirin da ake yi.
Kamata ya ka ɗauki mataki kaza kaza.
Kuma za mu kawo hari a wurinka a daban ka ƙarfe kaza.
Eh.
To kaga daban kafin lokacin shi ma ta Ya canja wata.
Ya riga ɗauki mataki.
Sai dai in bayan zuwa an gama harin kuma ya dawo share dan kuran da yake wurin da haƙi da toka ya koma ci gaba da cin kasuwan shi.
Da mamaki ne har yanzu ba a gano inda yake ba, abin mamaki ne kuma a Najeriya da take amfani da na'urori da shauransu.
A'a, ba fa ba a gano ba.
A ce
Ka ce ka yi mamaki da aka ƙyale shi.
Eh.
Amma magana ba gano ba ai bai taso ba. Ko ni ina zaune na aka bani dama da yan banga kawai. Ina mai tabbatar maka ƙasa da awa 24 za a gane, za mu gane inda yake. Balantana a gwamnati ikon Allah ne ba.
Kuma za ka kawo shi rai ko ba rai.
Ai ko a raye ko a mace.
Eh.
Kai balantana da rai ma za a kawo shi.
Da rai ma ko yanzu jami'an tsaro kaga ran da kaji sun ayyana gawan Bello Turji, to yana mai tabbatar maka insha Allah sun kama shi da ran shi, ana tunanin kila zai faɗi da wane da wane da wane na taimaka mu, to sai a kashe shi saboda kar a ji wannan labarin kai tsaye daga bakin shi.
Haka ka ya fallasa Sosai kuwa, wani abu ne wanda
To sai aka ji an bayyana cewa an yi nasara bayan musayan wuta da aka yi da shi, an yi nasarar harbe shi.
An kashe shi aka yi.
To amma karke da ran shi aka same shi. Idan kana kusanci da su bayan kwana 2 ma karke sai ga bidiyon shi na yawo, gashi sanda aka yi fili da shi da sauransu. Kamar yadda in baka manta ba, Boko Haram da ta bayyana mai aka ce bayan musayi da wuta da aka yi da Muhammadu Yusuf an yi nasarar harbe shi, amma daga baya sai ga bidiyon shi na yawo, soja na riƙe da kafaɗan shi yana shan ruwa, yana tambayan shi, ka ce Boko Haram ne, wannan waya da kake amfani da shi da lasifika masallaci, ya ce wannan kayan kira ne, kayan kira kuma na Allah ne.
Eh.
Kuma kai ka ci ka koshi, gashi kai tulele, ka ce ma magoya bayan ka kada su ci su koshi saboda jihadi, ya ce wa haka ba ne, kowa na rayuwa ne gwargwadon abin da ke hannun shi. Amma sai ga bidiyon shi, ni ina zaune a gida bidiyon ya zo min a yanar gizo na gani. Amma a hukumance me aka ce? An yi nasarar harbe shi. Sannan aka tambayi makota, wannan shine, suka ce shi ne. To wannan shi ake kira Najeriya kenan.
Ikon Allah.
Najeriya a aikace.
Wanda ya ce salamu alaikum daga Hamisu Bafa Miya Kankan ko muka manta ka Jos Bukuru.
Bukuru Jos.
Bukuru Jos. Ya ce mu dai Allah ya ba mu zaman lafiya, amin. Shikenan. Yanzu abin da za mu yi, Alhaji Abubakar Adamu, za mu je mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro ko domin ana sanar da ni cewa suna buƙatar su ma tofa albarkacin bakin su.
To ba komai.
Adamu, bismillah. Za mu ɗauki wanda suka riga suke layi.
Salamu alaikum Hausa Bakwai. Sunana Ahmed Abdullahi daga Ngurore, Adamawa, Najeriya. Eh, gaskiya ne mu amma kamar iri na ni nawa ra'ayi ni ko kun fi mun sojojin ma. Saboda abin da kuke faɗi gaskiya kuke faɗi. Turu-turu ba wai don mutum ganin idon ku ba. Sannan kuma duk abin da za a kama ɓarawo sai aka bari za a je kama shi. Shi tsayawa zai yi. Ku gaya ma kanku gaskiya mana.
A'a, abin tambaya kenan.
Za a je kama ɓarawo sai aka ce yau za mu je kama ka.
A'a.
To kai za ka tsaya wurin?
A'a.
Mu gani a ƙasa.
Shine kawai.
Ana cewa ana biki a gidan gidansu kare ya ce a gani a ƙasa.
Kare gidansa ana buki, ya ce gani a ƙasa kawai. Sosai kuwa.
To mu duk wanda ba gefen Zamfara yake Katsina ba, Sokoto,
Neja, Kaduna,
wani ɓangare na Kebbi, wani ɓangare na Neja, wani ɓangare na Kaduna, to duk abin da zai faɗa maka ƙarya yake. Ni ɗan Adamawa ne, ɗan jihar Katsina ne, amma komai da komai na Katsina.
Katsina sosai kuwa.
Amma duk mutum da zai gaya ma halin da ake ciki sai dai ya kwatanta ya gaya ma. Hausa Bakwai muna gode muku, muna gode muku, muna gode muku don tsage gaskiyar da kuke, muna gode muku.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri, Allah sa
Amin.
Amin.
Allah ya ɗaukaka Hausa Bakwai.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin. Mun gode su da saka da alheri, Allah ya tsare mu ko.
Mun gode. Ya Allah ya tsare.
Na gaba.
Babban abin da zai baka mamaki a nan shine misali su yanzu mutanen har kusan ta hanyar suke biyowa su zo su shigo gari. Inda gaske maganin abin za a yi. Sannan kuma mutanen ma an san inda suke. Ai kamar magana da wani wannan ne manja su bani ko wannan ne ke cewa ka san inda suke, na san inda suke.
A'a.
Wannan yake lissafa mutane da yake cewa kowa ma san inda suke. Misali to kaga misali inda da gaske ne za a yi din. Labi hanyoyin labin da suke biyowa nan kawai za a je a zauna. Kan ma a je wani wuri kan in ma ba za a bi su gidansu ba, to a tsaya nan gurin ana nan za su haɗu.
Aba.
To amma saboda munafurci ne abun kuma ba so ake abun ya ƙare ba. Mu wannan abun duk yana da nasaba da Buhari tsakanin mu da shi, wallahi Allah ya isa ba mu yaye wannan tsohon ba. Wallahi sai ni dai ban yaye mai ba.
Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Fatan kun wuni lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu da ƙasashen mu na Afirka, Allah ya ƙara tsare mu da ƙasashen mu na Afirka.
Mm.
To alal haƙiƙa akan taɓarɓarar tsaron Najeriya ta kai la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Saboda yanzu har ya kai inda talaka bai ma san inda zai sa kanshi ba. Kana gida yunwa ta halaka ka, ka hito waje 'yan kidnapping su kame ka, ka je daji 'yan Boko Haram su kame ka.
Wallahi.
Kaga abin da dai ba a san ma inda rayuwar talaka Kuma ni ina ganin, Zakari Sadu, duk wannan magana da ake faɗi na tsaro, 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 Najeriya ba da niyyar ne a kawo ƙarshen wannan abin. Dan da ana niyya a kai ƙarshen wannan abin, da yanzu an wuce wurin. Saboda Allah, yanzu kamar jami'an tsaron Najeriya, kamar yadda Najeriya take super power ta Afirka da kayan tsaro na zamani, a ce wa'in bayan Allah ba sai inda suke ba. Kasan gaskiya Allah ba gaskiya ba ne. Ya aka san wa'inda sun ka daga tutar Rasha, aka bi diddigin su, aka kamo su?
Ta wannan su gajeruwan kuka ne mai sauƙin hawa.
yara kankana aka azabtar da su, aka kulle su, aka ce sun yi cin amanar ƙasa. Amma su waɗannan masu kama talakawa da masu son a raba Najeriya, su duka ba cin amanar ƙasa ba ne. Kasa ai babu gaskiya cikin wannan lamari. Sannan in ka duba, yaushe ne za a tahiya operation a ce a biyo titi yadda ka sa ana ɗauka amarya? Shi da ɗan banza ne ya tsaya, ko shi gidan ƙauna shi girman zai tsaya a kama Kafin ma su fita ana da information ɗin komai, saboda mun gani a Illela Local Government lokacin da Mopol suka zo, sun yi mota 10 sun biyo hanya wai za su shiga cikin daji operation.
Shi ne maganan.
To saboda Allah, shi ɗan ta'adda ya ne za a iya same shi? Sanin nan duk yaƙin da ake yi, in dai yaƙi ne za a yi na gaskiya, to yaƙi ɗan zamba ne, in ji malam Bahaushe. Ba a ma sanin lokacin da ma za su diran mikiya gare su. To kenan dai wannan ba mu san ma abin da za mu ci ba yanzu. Illa ko kuma sun ne suke yi a juyar da hankalin talaka, an azabta shi da yunwa, an hana mishi kwanciyar hankali, an hana mishi zaman lafiya, kenan sun su yi can su da riƙon ƙasar yadda suka ga dama, su kassara ƙasar, su rarraba ƙasar yadda suka ga dama. Ubangiji Allah, Allah kama sauƙin wanga ta'addanci. Duk wanda da hannu cikin wanga, tun daga kamsila har zuwa gwamna har zuwa ciyaman, ya Allah kai mana maganin su.
Amin.
Har zuwa ga shugaban kasa, ya Allah kai mana maganin su, duk wanda da hannu cikin wanga ta'addanci. Daga mai sauraron ku a kowane, mai kallon ku, sauraron ku a kowane lokaci, Salisu Musa, sai an jima.
To sai an jima, Malam Salisu.
Sai an jima, Malam Salisu, mun gode ko ragaba da mu.
Ya yi maka dogayen rigar nan wallahi. Ka zama kamar ɗan yaro shekara 15. Na gaishe ka. Hadiza daga Ngaoundéré, na gode.
Ba mu gane ba.
Na sake dawowa na ce yanzu ka yi kyau da wannan vest. Ya fi maka dogayen rigar nan.
Eh, ya fito ɗan jarida international.
Ka yi kamar ɗan shekara 15. Na gaishe ka, Hadiza daga Kano.
Malama Hajiya Hadiza daga Kano. Mun gode ko.
Ka fito.
Eh, kullum daga Ngaoundéré ko? Madalla, kullum Ga hula, ga saro.
ka fito. Yau ka fito.
Wannan yau na insha Allah.
Ka ga yau ka fito ɗan jarida international.
Adamu ne ce mini, Adamu ne ce mini, Adamu injiniya ya ce mini kai ma Malam Zakari dan sake mana, kai ma ka zama dan matashi.
Amma kuma ga furfuran na nan dai kuma.
Eh, furfura na aka san furfura ai dole ne ai. Yawa, furfura dole ne wanda zai bambanta matashi wanda ba matashi ba.
Dattawan matasa kenan wannan.
Yawa, dattawan matasa. Madalla, na gode Hajiya da wannan karamci. Na gaba da mu.
Dattawan matasa.
Ok, za mu dawo insha Allah. Jama'a masu kallo sauraro, har ila yau dai muna kira gare ku, wannan lambar kuke gani lamba ce wacce za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku, kawo gudunmawa dangane da wannan batun na wato matsalar tsaro a Najeriya wanda yawa al'umma katutu, musamman ma talakawa waɗanda ba su san hawa ba san sauka ba, kawai dirim a diro musu da daddare, tsakan dare hakan nan, wasu lokutan ma da rana, a ɗauki tsawon lokaci, a sace na sacewa, a kashe na kashewa, wasu lokutan ma dukiyoyinsu ma ake amfani da shi a hana su ma noma, a hana su sakat, a hana su jin daɗin rayuwa. Bayan kuma su ne suke zaɓen shugabannin ƙasashe, su ne suke zaɓen gwamnoni, su ne suke zaɓa, su ne suke zaɓa, suke zaɓa, amma ƙarshen su ne ba su da tsaro. Alhaji Abubakar Adamu.
Sosai kuwa.
Ya kai aka kwana aka wayi gari cewa talakawa waɗanda ainihin su ne ke da ƙasa a hannu yau sun kasance ba su da cewa, yau sun kasance su ne waɗanda abin tausayi.
To, ka dai ga yanzu abin da ya rage ma talaka shine ya shiga makarantar ta natsu.
Kamar yaya, ta yaya zai shiga Me ce makarantar ta natsu?
Alhamdulillah. Kaga a duniya akwai mutane guda uku wanda Allah yana yin su suke tafi da al'umma. Na farkon su shine mutum mai ilimi. Na biyun su mai hannu da shuni.
Na uku kuma wanda ya haɗe wa'annan duka ya haɗa shi ne mai mulki. Ko ka fahimta ko? To makarantar tanatsin da talaka zai shiga, shi mai kuɗi, ko in ce ma malami, ko in ce maka mai mulki. Bari in baka misali. A Najeriya akwai addinai guda biyu manya. Akwai addinin Kirista, akwai addinin Musulunci. Guda biyu nan su ne manya. Addinin Musulunci na farko, na biyu addinin Kirista. To a addinin Musulunci akwai ɗariƙu daban-daban, ma'ana akwai ƙungiyoyi daban-daban. Ka gane ko? Haka a cikin addinin Kirista ma duk suna da wannan. To amma abin da zai baka mamaki yau, idan malamin Najeriya na Musulunci ya ɗauki takarda ko waya ya aike ka wajen malamin addinin Kirista, za ka yi mamaki yadda zai tarbe ka hannu biyu. Haka shi ma malamin addinin Kirista in yayi wannan. Haka yanzu a cikin musulmai za ga akwai ƙungiyar Shi'a, akwai ɗariƙa, akwai Izala, duk ga su nan. Ina mai tabbatar maka, ko kaji suna zage-zage a social media, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron su. Akwai girmamawa tsakaninsu, akwai mutuntawa tsakaninsu. Me ma'ana? Ko bayan dara akwai wata caca. Ko kaji suna zage-zage a wayannan talabijin rediyo, ka kiyaye su, ka riƙe sallan ka biyar, kai abinka.
Ka tashi a wajen kawai.
Ko ka fahimta ko? Saboda akwai inda in ka gansu za ka yi mamaki, sai ka tunanin anya wancan dan izalan da ka sani ne, ko anya dan ɗariƙan da ka sani, ko dan shi'an da ka sani ne. Ka ƙyale su su yi harkan gaban su. To haka yanzu mai hannu da shuni da Bayarbe da Inyamuri da Bahaushe da Bafulatani da Tibi da Gwandara da kowa, za ga akwai girmamawa. Wani bai san wani ba ma a waya zai kira, ga Zakari Sa'adu nan ya zo, ka bashi miliyan 2, ni ne Alhaji wani. Kana zuwa zai ɗauka ya baka. Kaga da mutunta da girmamawa tsakaninsu. To haka yanzu masu mulki, idan sarkin gargajiya ne aka ce ga mai anguwa na sallama da shi, to za ga yadda zai fito wanda zai tarbi mai anguwan ya karrama shi. Haka su kuma 'yan siyasa, ko shugaban ƙasa ne ya ji an ce wannan kansila ne, to za ga akwai girmamawa tsakaninsu, saboda ya sani shi da yake saman nan in ba na ƙasan nan ba zai kai ba. To amma me matsalan? Talaka shi ne kasa gane dan uwan shi talaka. Talaka shi ya kasa gane dan uwan shi talaka. Yanzu a 'yan bindigan nan sai ka ga abin kunya, sai a kama mace da harsashi za ta je kai musu daji, ko a kama mace ko a kama mutum namiji ƙarfa mai lafiya kamana, shine ya koma wai shine likitan barayi a daji, saboda aikin da zai ma Zakari Sa'adu ya bashi 5,000, idan ya je musu wannan aikin a daji suna iya bashi miliyan 5. Menene matsalansa? Shi ya zai yi azurta ya tashi daga kangin na yan uwan shi talakawa. In an so a kashe talakawa a narka su kamar dalma, bai da wannan matsalan. To saboda haka talaka shi ne ya dace karatun ta nutsu. Me karatun ta nutsun nan kuma na biyu, idan siyasa ya zo a anguwanku, sai ka duba idan ga Alhaji Zakari Sa'adu ya fito, me tasirin shi a anguwan nan, me wakilcin shi, kuma daga ƙuriciyan shi zuwa girman shi me yema al'umman anguwa suka amfana da shi, kuma wani kyakkyawan zato ake a kanka. To idan muna wannan, muna sa ran in Allah ya yarda abin ba za a iya bari duka ba, amma za mu samu sauƙin wani abun. Amma yanzu za a ga yanzu wai Hausa sun ce duka in yi yawa na kai kawai ake karewa, sai a bar ko ina. To amma yanzu talakan Najeriya ya kasa kare na kan, tunda an sa mashi tsadan fetur, yana wayo Allah shi bai da ba, sai aka sa mashi tsadan masara da shinkafa da taliya. Yanzu an kai matsayin da a Najeriya wanda za ga yana iya girki da kalanzir, to mutum ne wanda in ya fito za a dunkule hannu a ce sannan labai. Me ya haifar da haka? A mahukunta ga kasan komai Allah ya ba mu. To amma mahukunta sun zama menene kawai? Kowa ya tsira da na bakin shi. Kuma in sun samu a zahiri daga su sai 'ya'yansu, sai kuma wanda suke so suke ra'ayi a ransu. To sai ga kalmar azurta wannan na Allah ne, amma sai ga ya ba su dama, sai ga kana zaune ba abin nan suna son ka yanzu nan za su azurta ka. Allah ya musu, ya sa hali ya ba su wannan dama.
Ya ba su wannan damar.
Allah ya ba su wannan damar.
Su azurtar da mutum.
Nashi ne, sai ba su aro.
Su azurtar da mutum.
Haka kuma yanzu ka fito kana adawa da su, sai ga kai ake jinka mai ƙarfi, amma sai ga shekara ɗaya za ka wuce sai ga duka takalmin ka kafan dama sun ɗauke ɗayan.
Sun ɗauka ne hagu.
In ka wuce ma sai kwatance za a riƙa kun gane shi shine wani. Allah ya ara musu wannan daman.
Haka.
To mu yanzu ba ni ka gani kamar ni ban ce ina son in shiga sabila ba, ba na buƙata.
Ka gane ko? Ban kuma ce yanzu a zaman da nake ina so in je gidan dan majalisa ko ciyaman ba. A'a, alhakinmu da ke kansu su sauke hakkin da Allah ya dora musu. Wannan fa shine ya bambanta mulkin siyasa da na soja. Menene a yaƙin neman zaɓe? Ku gaya mana za ku yi mana kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. To amma a'a, duk abin da kuka faɗa za ku yi mana na tsiya ya fa tabbata kun yi, amma na alherin shine ya gagara. Duk abin da suka faɗa za su yi na tsiya, ina mai tabbatar maka a 10 sun yi 9. To amma na alheri ya gagara. To me kai haka? Me aka yi musu da zafi? Su fito su ce ku talaka ga abin da kuka yi mana, ku fito ku roƙi gafara. Ni kaɗai na isa a gidan talabijin ɗin nan in roƙi gafara a matsayin talakawan Najeriya gaba ɗaya inda za a samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Ko ka fahimce ni ko?
Na fahimce ka sosai kuwa.
Ni kaɗai a nan in dai za a samu sauƙi, su fito su faɗi laifin. Gobe za mu shirya shiri musamman kan wannan, in fito ina roƙon mu ƴan uwana talakawan Najeriya duka gafara a bisa saba ma gwamnati da suka yi. Kuma muna roƙo gwamnati ta ji wannan abin da kunnen basira, dukan mu mun tuba, a sauwale mana, a sauwale mana, zuwa sauƙaƙe a mana abubuwan da aka ce za mana.
Sojan Najeriya, mutumin ka sojan Najeriya.
Eh, Allah ya ƙara mushi lafiya.
Yawa, ya ce ba a ba wa sojoji damar gamawa da Bello Turji ba ne.
Wannan ko bai faɗa ba mu mun sani. Na ce maka soja ma ya je da nisa. Saboda yanzu in ka shiga soja, abin da zan gaya maka, ni mutumin Zaria ne. Kuma duk wani sojan Najeriya ko waye shi ya san Zaria. Saboda a Zaria da ya faru ana ake ɗaukan su. Ko kuwa ce maka ya san masarautar Zazzau.
Eh.
Idan ma ofisa ne duk ƙarƙashin masarautar Zazzau ne NDA. Ko ka fahimce ni ko?
Oui.
To saboda haka menene, sojojin Najeriya suna da ƙwarewa ko a yaƙin duniya na biyu an gani. Kuma a nan Afirka ɗan ƙaramin tarzoma da za a ce Liberia, Sierra Leone, duk sojojin Najeriya suna ɗaya daga cikin wanda suka bayar da gudunmuwa. Amma ni ina mai tabbatar maka, ina gaya maka, ba su da kayan aiki. A kuma takarda a rubuce akwai, amma aikace in za ku fita babu.
To menene yake nuna cewa Najeriya ta kware ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren makamai, ta ɓangaren ƙarfin soji, ita ce ta uku a nahiyar Afirka bayan Masar, Afirka ta Kudu, Eh, sai kuma Najeriya.
Daga Misira sai South Africa sai mu.
To me yake nuna wannan, me yake nuna wannan labarin cewa Najeriya ita ce ta uku?
To ka san masu hasashen,
Har dai ita kanta a ƙasar ta ma kawo tsaro ma ya gagare ta.
to masu hasashen suna yin kuskure ta wani ɓarayi.
Kai kana ganin kuskure aka yi?
Ana iya yin kuskure.
Eh.
Ba zan ce ba yi daidai ba.
Ana iya yi. Kai kana ganin kuskure ne wannan, alal misali?
Ana iya da kuskuren ma a ciki.
Eh.
Ya dace su je su zauna da 'yan uwana ƙauyawa tukunna. Ko ka fahimce ni ko?
Aka su tambayi rahoto, eh, yadda.
Su tambaye su yaushe rabon da ku ji ƙaran bindiga. Misali, wani zai ce musu koyo da asuba na ji. Ni ma ta ƙarƙashin rariyar ruwan nan na samu na fita. Ka gane ko?
Na gane.
To saboda haka kayan akwai a rubuce, a takarda akwai. Shi yasa ina yawan gaya maka Najeriya biyu ne. Akwai Najeriya a takarda, akwai Najeriya a zahiri. To a Najeriya a zahiri za ga kayan. Soja zai fita yaki da Bello Turji, saboda Allah za a ba shi harsashi 20, me zai da shi?
Wallahi me sai da shi.
Shi kuma Bello Turji yanzu ya kai matsayin da me yake kira harsashi a wurin shi? Sunan ta fa gyaɗa. Sunan harsashi a wurinsa gyaɗa. Idan zai fita operation da kai zai zuba ne kowa ɗiben da zai ishe shi. Ba wai ka'ide maka za yi ba, amma kai ka bar iyalanka kana sojan Najeriya. Ka bar yaranka mata, ka bar maza kana son su kamar yadda kowane ɗan ƙasa ke son kansa nashi. Ka bar 'yan uwanka, maybe kana Lagos, aka turo ka Zaria aka ɗauke ka, daga nan a maka a posting ɗinka a wuce da ka Maiduguri. Ka ga Najeriya sai da aka raba ta biyu, daga boda zuwa boda aka je aka aje ka, an raba ka da kowa naka, amma babu kyakkyawan albashi, babu kyakkyawan allowance, babu kyakkyawan kayan faɗa. Sannan aka yi rashin sa'a a kashe ka ma a ƙi rubuta report, albashin ka wani ma ya karɓa. Sannan a bar 'ya'yanka, kai ka je kare ƙasa akan ɓarayi, in aka yi rashin sa'a sai ka ga ɗanka ya zama gawurtaccen ɗan fashi. Me ya haifar da haka? Babu karatu mai kyau, babu abinci mai kyau, babu wanda zai kula da shi. Duk wannan matsalan fa akwai. Inda za ka gane su wani ne, yau ka je ka zagi wani babban ofisa ko da da wasa, ko ka zagi wani babban ɗan siyasa.
Ai ya. Yanzu yanzu ne za har.
To ina mai tabbatar maka akwai wani daka da mata suke kira lugude. To abin da zai hana ba a ma mutum ba kawai ba ga kama shi ba. Me haifar da haka? Kuma a ce wai mu muna son mu ci gaba.
Kun bar mai kashe mutane a nan, kun bar kun kama wani wanda yake kalubalantar gwamnati kawai.
Yanzu kana fa kallo a zanga-zanga fa aka kama yara masu shekara 12, 13.
Eh.
Kuma akalla sun yi wata 3 a gidan yarin Kuje. Sai da aka zo da su kotu suka dinga faɗi.
Alƙalan suka cewa an haɗa baki da su ne don su kulla musu shari.
Ya ka muka samu labarin cewa wa'annan yaran ainihin gwamnati ne ta ba su wannan damar. Daga baya kuma sai gwamnati yawa
To daga baya aka ce menene belin su miliyan 10 goma da kuma wani mutum a Abuja.
Yawa, wani miliyan 10 goma.
To ka gani da muka shirya nan, me na ce maka? Su nemi mai siyan yaran sai su ba iyayen su ciki. Ko ba ka ba ne?
Wani abin sai Najeriya.
A iyayen akwai wanda tun da Allah ya yi shi a duniya ko ya ga miliyan 10 a hannun wani ma ana irga bai taɓa gani ba. Ba wai a hannun shi ko a bashi ajiya ba, ya ga zai wuce ga wani na irga miliyan 10 a cikin sa akwai wanda bai taɓa gani ba. To an ce wai belin shi miliyan 10 da kaman mutumin da kusan permanent sakatare a cikin Abuja. To shi ya san permanent sakatare zai fita zanga-zanga? Misali ne, ya san wani permanent sakatare zai fita zanga-zanga? In ya fita zanga-zanga me zai yi?
Ina haka.
A'a, sauƙi ne ake nema na rayuwa ya sa aka fita. To amma ka duba yadda aka juyar da abin, aka rikidar da abin, aka ce gashi gashi. To saboda haka muna kiran mahukunta, idan talakawan Najeriya sun musu laifi, to da Allah ko yanzu su faɗi laifin.
Sun ɗauki talakawan kamar marasa hankali nake gani.
A'a, ba marasa hankali ba, marasa galihu. Kuma sun ɗauka na yan fada.
Ba su da gata.
A'a, wai dukan talaka gyaran ƙasa. Talaka sai ana dukan shi zai gane da hukuma. To dukan sai kasance su su yi, yan bindiga su yi.
To talaka mai ƙarfi a hannu ya kasance talaka kuma yanzu bai da ƙarfi. Bayan talaka na da ƙarfi a hannu lokacin zaɓe, har wani talaka zai iya nuna fushinsa, zai nuna ƙorafinsa, zai nuna ɓacin ransa, amma kuma sai zama cewa talakawan kamar suna jin daɗi ne, kamar suna cikin walwala ne, abin mamaki.
Ka san maganan gaskiya? Ka san maganan gaskiya? Demokuraɗiyya ƙarya ce.
Kamar ya zaka ce demokradiyya ƙarya ce, Alhaji Abubakar Adamu?
To rubutu ne. Rubutu ne.
Eh, ta yaya rubutu?
Hukuma, shugaban hukumar zaɓen ma akwai wanda suka kawo shi. Ko kawai yau saboda na isa ni dan Najeriya sun ce ni ne shugaban hukumar zaɓe. To akwai wanda suka kawo shi. Ko ka fahimce ni ko?
Eh.
To wanda suka kawo shi kuma suna da tasiri a kan shi.
Eh, ban gane ba wanda aka naɗa shi.
Akwai wanzu wanda in zai fito takarar majalisa ko ciyaman ko kansila, to yana da abin da wasu suke kira godfather na shi, sai ya je ya gaya mishi.
Shi ya ja gamawa.
Mai gidan shi. Ina son zan fito takara, ya ce wannan shekarar naka ne, mun baka dama fito. To ina faɗa maka aka rashin sa'a ko za a naƙa local government na turmi za ka sai yi.
Shi ya shige kuma.
Saboda ko da kai Zakari Sa'adu aka faɗa zaɓa, to sai hukumar zaɓe suka bayyana Alhaji Abubakar Adamu Zaria shi yi nasarar lashe zaɓen Hausa Bakwai. To dama ɗaya ne fa kawai na kai rage a je kotu.
Wato zaɓen al'umma bai da tasiri a Najeriya ko?
Yana da shi, bai da shi.
Yana da shi, bai da shi.
Eh.
Eh.
Akwai inda Wani bin inda yake tasiri idan suka gane rashin gaskiyar nasu yayi yawa, kuma za a fito a mutu da yawa, Idan suka ga za a mutu da yawa kuma tura wannan haƙƙin masu kula da haƙƙin bil'adama za su shigo, to sai zai kasance ba don tsoron Allah ba, gudun kar a kai su International Criminal Court, to sai su ce sun saki.
Ta ina ke tasiri? Sai a sake kawai. Adama, za su
Ko ka bance ni ko? Ba fa dan Allah ba.
Eh. Ina gane.
Gudun kar ya zo ya tara dukiya, ya tara gidaje, ya tara komai, amma gashi a kotun hukunta laifukan yaƙi a rufe shi. To gudun wannan yana so dan ci gaba da rayuwa a cikin iyalin shi, yana dan cin abin da ya tara, to sai su bayar. Amma so da yawa za ka ga kai za ka ci zaɓe a ayyana ni, in aka yi magana ce maka nan ba wurin surutu ba ne, dokan ƙasa ta bayar da dama in baka yadda ba ne ka je kotu. To kuma kotun kai in kana da hankali, ya za a yi a kotu ka yi imani da cewa kaza ce mai shari'a, kana kyankyaso a zalunce ka, ka kai kara wurinta, ka je wurinta kai mata mene? Ko ka fahimce ni ko?
Wannan gwamnati kuma ta naɗa.
A'a, ka tabbatar ma kaza ce fa mai shari'a ga ta zo ne.
Eh.
To kai kuma kana kyankyaso a zalunce ka, ka je wurinta, already dama tana neman ka. A ƙasa ma ta kanka za ta wuce, za ta bar shari'ar ta fita da gudu ta neme ka.
Eh, to ya kai na jihar Kano. Abba Kabir Yusuf.
Wanne a ciki? Shi din Ya lashe, amma da yaya?
Ya lashe wannan zaɓen. Eh, da kyar da kyar, amma amma an yi gaskiya ko ta wani ɓangare idan duba.
Har hawaye Ta ina kai gaskiyan?
Ah, to kai
Kafin a bashi wannan gwamnan, ka je ka bincika ta ƙarƙashin ƙasa, ba takardun da ba su bashi ya sa hannu ba. Yanzu ganin yayi dama ne Allah ya bashi. Dama ne yanzu tunda Allah ya bashi. Yanzu a zahiri a wurin ba wani shege. Ka gane ko? To shi yasa daman da kowa yana da rigan gwamna a jikin shi, shi ma yana da ita.
Sosai.
To shine kaga yake wani abu, amma har yanzu daman ba su saki mushi 100% ba. Shine kawai maganar gaskiya ga sha bai ne.
Madalla Alhaji Abubakar, za mu baka damar ɗan numfashi sannan mu dawo domin za mu waiwaya ga masu kallon mu da sauraro ko ra'ayinsu. Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala. A barkan ku dai tashan Hausa Bakwai. Allah ya tashe ku lafiya. Yanda kuka fara shirin nan, Allah sa ku gama lafiya, ku tashi lafiya.
Amin, amin.
Allah ya rufa muku asiri.
Amin, amin.
Amin, amin, sosai sosai.
Madalla malam, mun gode. Ka Faɗa duk inda yake mana ƙaiƙayi duk ka riga ka sosa shi. Wannan abun an riga an sani gaba da bayansa. Sai dai addu'a za mu yi. Allah ya nuna mana ƙarshen sa a cikin zaman lamin lafiya. Don sabida wannan abun setup ne, kuma Bayahude ne da Turawa da munafukan Najeriya su suka haɗa abun. Don haka dai Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Na gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Rahim.
Sunana Alhaji Ibrahim Abdullahi daga Abuja. Ni mutumin Zurmi Local Government ne daga jihar Zamfara.
Zamfara.
Amma yanzu ina zaune a Abuja. Wannan maudu'i da Hausa Bakwai suke yi, to an kai gurin da za mu tofa bakinmu.
Dole.
Faɗa albarkacin bakinmu.
Dole.
Tunda an nemi mu yi abinda lokaci na. So wannan lalura tamu ta jihar Zamfara, to abin ya samo asali wanda kowa za a ce ni na sani, kowa sani, shugabannin mu sun sani, jami'an tsaro sun sani, sarakunan gargajiya sun sani, su kansu 'yan ƙasa da 'yan banga da sauran duk al'ummar da ke jihar Zamfara ya san me ke faruwa a jihar Zamfara. Wannan abu mu mun san da ranar ce ake jira ta zo, za ta zo kuma ga ta zo. Tun abin nan yana ƙarami ya kamata gwamnati da ta ɗauki mataki a kai ƙarshen wannan matsaloli, ya gagara. Zanna ake guri ɗaya. Mu da su waɗanda suke abin nan ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ake a yanzu haka ɗin ana tare da su. Shin gwamnati ne ba ta son ta kai ƙarshen abin ne?
Ita ce a gaba.
Ko ya abin da yake ne, hukumar ce dai gashi nan, koko dai mu laifinmu ne mu ɗan adam ɗin da muke tare da su? To ni na rasa mafita wannan abu. Amma magana cewa ana neman 'yan ta'adda an rasa inda ko sun gagara ba gaskiya ba ne wannan magana.
Ba gaskiya ba ne.
Ni magana da nake da kai wata bakwai a yanzu, magana da nake da kai a yanzu haka ga sunan a cikin garin mu a yanzu suna yin abin da suka ga dama.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma jirgin nan yana zuwa ya buga. Ya zo ya yawon su, ga sunan, ga sunan a ɗaure da mutane, an san inda suke. Munan duk an san inda suke. Shi kan kansu jirgin da yake yawo ya buga ya san inda suke, yana ganin su. Amma a haka za a je a gama yawace yawace a zo a buga a free tashi su yi abin da suka ga dama. Maganar da nake yi da kai a halin yanzu nan suna nan sama da mashin 40 a cikin ƙauyen wani gari da ake ce Tudun Bugaje, dole Moriki. A ƙarƙashin Zurmi ne kuma an sani.
Subhanallah.
Kuma ba abin da za a iya yi.
Allah zai iya nashi.
Ko ana da yadda za a iya yi ba za a yi ba, lokaci ne Allah bai kawo ba. To ka ji halin da ake ciki, da haka an sani tona mai nane tun lokacin da ake zanna a da ana zanne guri ɗaya, an san inda matsalar nan take, da mu kankan mu talakawa da sarakunan gargajiya da 'yan sanda duk muna da laifi, da su kankan su Fulani suna da laifi. Na farko babu ilimi, ba cikakken tarbiyya. Wanda ya tashi a daji ba a sanar da shi me ake nufi da Allah ba, dole a zo a ɗauki makami a bashi ya runguma. A haka za a zo a tun duniyar da ina gaya ma kuma Fulanin da ake gani ake samun matsaloli da su, shanun nan da kake gani kiwo duk zalla na Hausawa ne.
Sosai kuwa.
Ba wani Bafulatani da za ka shi da saniya To in ka bincika a samu 20 nashi.
Inda ta kai 100. Sosai kuwa.
A cikin saniya 100 ɗin duk na mutanen gari ne. A haka za a zo a kama su, a kama shana a kai cikin gari, a kai ga 'yan sanda ko kuma sarakunan gargajiya. Ɓarnar da aka ce an yi ta a naira, za a yi wa Bafulatani tara ta naira 10,000 ko 5,000, za a iya zuwa a yi tara har a kai wannan sani da aka kama a sayar da ita je a shiga wata wadda ba ta ji ta gani ba. A haka aka je aka yi ta matsalar nan, aka je ana kama su shanun su, ana zuwa ana sayarwa har wani ya dawo bai da ko sanda. To daga nan sai ga issue na baƙi da suke shigowa, waɗannan mutane suke gani baƙi ne suke shigowa, da yaran mu ba sa sata, ba sa riƙe bindiga, amma suna yin ta shanun noma. A je a kamo san noma a zabar a biyo, ya an tafi ta hannu mai kyau aka yi nasara aka yi cigiya sai a baya a dawo da shi. Ita muka abin ya faru amma bai kamari ba. Shine aka zo aka muka shiga cikin wannan masifa.
Da haka mu fatan da za mu yi, mu ta addu'a, mu ta istighfari, kuma laifin da muka yi ma Allah ya jarabce mu da wannan masifa, Allah ya kawo mana ƙarshe, amma muna cikin wani yanayi.
Allah ya kyauta.
Amma gwamnati in za ta yi maganin abin ta san yadda za ta yi.
Ta sani.
Tunda ana ganin su, ana ganin su, kuma an san ko ƴaƴan suwaye ne, an sani, duk an san ko suwaye da cikin garin din ma an san ko waye suwaye da suwaye suke tare da su, an sani. Amma in ka zo kai kaɗan, ka zo ka faɗi wani magana kaɗan, sai a zo a kulla maka nan. In ka faɗi, a zo a haɗa baki da su, a zo a to a same ka cikin gida. Su kuma can ɗin in ka zo ƙasa zafi sama zafi. In ka zo ka gaya ma hukuma, hukuma in ba a yi sa'a ba da sunan wani ne zare ya zo na cikin su zai gaya masu ga aiwa ne zo ya ba da report. Sannan in ka zo kuma ka zo kana tare da su na dole, in aka zo aka dace da masu maka bakin ciki da mugunta, a zo a to a kama ka, a zo a kama wasu ga mai laifin, an san mai laifin ne, a zo a kashe kuɗi a sake ka. Ga sunan guda nawa aka yi, ga sunan wanda wasu je suka gani ba an halbe su, ga waɗanda an sani suna da hannu da barayin a sake su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Mai magana Muhammad Saminu ne daga jihar Makurdin tarayyar Najeriya. Ina muku fatan alkhairi akan wannan gabatar da wannan zama da ake ciki na wannan mutane da Allah ya jarabta. Jarrabawa dai na Allah ne, Amma shi Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora komai akan shugabanci ne.
Sosai kuwa.
Yanzu wayannan mutane da kake ganin an ɗibe su mutum 50, misali, idan ka ɗaga jirgin sama yana tafiya a tsawon milomita, kamar mu ce milimita 200, yana yawo a cikin ciyawa kamar guda biyu ko uku. Na san babu yadda za a yi a ce an ajiye mutum sama da 50. Bayan mutum 50 ɗin kuma sannan akwai waɗanda suka ɗauko su, amma a ce ba yadda aka yi aka gansu. Kamar yadda wannan somebody Zaria ya faɗa, akwai Najeriya a takarda, akwai Najeriya a aikace. So yanzu mu ƙoƙarinmu shine talakawa su zama masu hankali, mu yi ƙoƙari zaɓen nan da za a yi nan gaba mu mayar da shi gaskiya. Tabbas za mu iya yin nasara.
Insha Allah.
Ba makawa. Kuma insha Allah wayannan mutane da suke mana wannan rubda ciki da wayannan babakere, in Allah ya so ya yarda za mu ga bayansu. Ku jawo mana hankalin al'umma, kowa ya je ya nemi katin zaɓensa kuma ya zauna da shirin shi. Mu ma iya makamin da ya rage muke da shi kenan, wanda ya fi fetur tsada, ya fi 'yan Boko Haram, ya fi 'yan kidnapping, ya fi waye, duk wannan abubuwan duk ya fi su. Matuƙar za mu zaɓi mutanen kirki, ai sun san mutanen banzan kuma za a iya hukunta su.
Sosai kuwa.
Wannan shine shawara na. Ina muku fatan alkhairi. Hausa Bakwai, mai magana Muhammad Saminu ne daga nan jihar Makurdin tarayyar Najeriya. Ina muku fatan alkhairi, Allah sa a tashi lafiya.
Amin, amin. Malam Muhammad Sani, mun gode da ainihin fashin bakin da kai, Allah ya saka da alheri. Da mu za mu ci gaba ne koko?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku masu albarka. Gaskiya tsakaninmu da ku sai addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar ku ya kuma kare ku daga dukkan sharri.
Amin.
Dukkanin wanda zai kawo muku naƙasu akan wannan shirye-shiryen da kuke da ma rayuwarku gabaki ɗaya, ko in ce rayuwarmu gabaki ɗaya, Allah ya mana maganin shi, Allah ya dankwafe shi. Yawwa, don dukkan abubuwan da ke faruwa, wallahi tallahi akan su kuke magana, kuma ba ƙarya ba ne, wallahi gaskiya ne. A Najeriya ne za a yi cinikin mutum kamar yadda aka cinikin dabba, kuma mutanen da suke yi an san su, an san su waye misali, amma kuma me, an zira masu ido, kasanto cewar ƙila akwai wasu mutanen da suke amfana da wannan abin da suke yi a gwamnatance. To ko ma dai waye, kamar addu'ar da kuka yi a baya ta cewa Allah ya saka mana ya kuma ɗauki mana ba mataki ba, ya Ya ƙasƙantar da su misali, ya ƙwace dukkan wata dama da ke takama suna da ita. In kansila ne, in ma waye, tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa. Allah ya dankwafar da shi, ya maida masu da munanan manufofinsu, amma mun azabtu.
Sosai kuwa.
Mun azabtu. Rabuwa da ce ni na yi noma kuma shi ne gado na, na kai shekara kusan 7 zuwa 8 ya kuma yi ƙarfi na bai ba komai kuma ja haka ba saboda gudun wannan damuwa shi ne kawai. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan bawan Allah Adamu a shafinmu na Facebook ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen demokrasi da ta'addanci a Najeriya. Wato kenan demokrasin nan ba demokrasi ba ce wacce za ta yi taimakawa ƙasashen nahiyar Afirka ko musamman Najeriya idan aka duba, domin yawanci na kalubalantar ainihin tsarin demokrasi wanda ake buƙatar ganin cewa an koma wani Allah mulkin kama karya ko?
Ai Hausawa sun ce kowa ya tana da bara bai ji daɗin bana ba. Kuma
tsarin da ya fi na yanzu.
Duk wanda ka ji ya tuna da tsoho, to ba sai ka tambaye shi ba, sabon da ya zamu bai mishi ba. Shi kamar yanzu wannan bawan Allah da ya wannan fatan, to kaga tsoho ya tuna da shi, ma'ana ya ga mulkin faran soja a Najeriya kila tun daga kan mai girma tsohon shugaban ƙasa Buhari zuwa Babangida zuwa Sani Abacha zuwa Abdulsalam, wannan su ne suka jere banda Shonekan da yayi gilme a cikinsu.
Haka.
Ko ka fahimta ko? To amma za ka ga yanzu in baka misali da Babangida, ai mutane sun dinga zagin shi a zamanin shi. Ko ba gane ba?
Haka.
Amma sai bincike ya nuna daga baya a Najeriya ba wani shugaba da ya zo ya aiki shi. Ya gina Police College Wudil, ya ƙirƙiri hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Road Safety, ya gina expressway daga Abuja zuwa Kano, abubuwa da ya gasu nan, ya ɗauko headquarter daga Lagos ya dawo Abuja. To amma sai ka ga yanzu waɗanda ake ta wai demokuraɗiyya, yancin ɗan adam, sai ka tambaye shi wani yancin a ina yanci yake, waye mai yancin a ƙasan, waye shi? Ko ka fahimta ko? Saboda haka yanzu kana da yanci ne sakamakon kai wane ko kuma ka san wane.
Muhammadu Buhari, shugaban Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa kamar da kace ɗazu, ya yi mulkin soji ko?
Ya yi na farar hula.
Bayan ya farar hula kuma.
Obasanjo ma yi na soja, ya yi na farar hula.
Yau Wato mai bambanci tsakanin mulkin da ya na soji da na farar hula? Domin na farar hula kan Musa ya samu ƙalubale iri-iri daban-daban duba da ainihin mulkin soji da ya yi.
A na sojan ma ya samu.
Amma ba kamar na farar hula ba.
Ai in faɗa maka, a mulkin shi na soja akwai dai bayanin da bai dace mu yi a nan ba, amma ya zo yi ma mutane aski da kwalba sosai. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
A mulkin shi na soja da shi da Tunde, Allah ya ji kanshi, yi ma mutane da dama aski da kwalba. Shi yasa ko da ya sake fito takara shekara 2003, duk masu shekarun da suka girme ka zuwa kamar naka ba sa tare da Buhari sai daidai. Amma irina ne sai su kalle mu su dariya su ce Buhari na yara, saboda ba ku san waye shi ba. To kuma hakan ta tabbata ya zama na yaran. To amma me inda gizo ke sakan da ya samu mulkin, abin ya ɗibo yaran ai tafiya da su matasa. To sai ya koma daga inna uwa mu sai Allah huta gajiya, su ne suka jagoranci gwamnatin.
Madalla da ku Adamu, za mu je mu ci gaba ɗaukar ra'ayi masu kula sauraro ko saboda mu ba su nasu lokacin. Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. A jama'a gaba kiɗan ku, ina wunin ku, ina gajiya, sannun ku da fama, sannun ku da ƙoƙari. Daga naku Zakariya Musa daga nan N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Wallahi jama'a, tsakani da Allah, Najeriya muna son ta fiye da yadda kuke tsammani. Amma al'amarin Najeriya kuma yana ba mu tsoro, yana ba mu mamaki game da wato kama riƙon sakainar kashi da gwamnati take wa talakawanta. Wallahi tana abin da yana tada mana hankali. Yau a kashe wannan, yau a kama wannan, yau a sace wancan, yau a yi wannan, wallahi abin babu daɗi. Amma muna addu'a ga Afirka da 'yan Najeriya, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo ɗauki.
Amin.
Amma ko kuma talakawan Najeriya, da Allah ku zama masu haɗin kai a kanku. Kada ya kasance sai lokacin zaɓe ya yi ku manta da duk wahalar da kuka sha, sai ku manta kuma wa za ku zaɓa. Shine ku kuma matsalar ku ne talakawan Najeriya. Matsalar talakan Najeriya shi idan lokacin zaɓe ya yi mantawa yake da abin da ya yi. Ku jajirce, ku haɗa kanku, ku zaɓi wanda zai fidda ku. In ya so in ba ba ku ba ne, kun san kun zaɓa ba ku ba, amma sai ku juya baya, wa'annan su rabu nan, wa'annan su rabu nan, ku raba ƙuri'o'in ku gabaki ɗaya, ku
Ba wani nasara can. Maimakon ku haɗe ku jure waje ɗaya, ba za ku yi ba, sai ku rarraba su ƙuri'un naku. Kun gani, shine matsalar ku. Dan Allah ku haɗa kai, wallahi muna bayan ku, kuma muna taya ku da addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gaba da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barkanmu da wanga rana. Mai gabatarwa, barka da wanga rana, barkanmu da yini. Sa'annan kuma babban amini na ina gaida shi da ƙasar Ghana duk na gaisuwa.
Na amsa. Na amsa wa Malali.
John Mamman na gaisuwa.
To shikenan.
Sa'annan kuma Allah kuma ya sa dai an yi lafiya, zaɓe lafiya, an gama lafiya. Matan dai ta so da ta yi muna kunnen shegu irin na wancan shekarun da ta yi baya, to Allah dai kuma ya kiya, Allah ya kuma kiyaye.
Kafan angulu.
An so da aje a kara wurin ma ne saboda a yi declare din zaɓen nan, wannan voting din da aka yi, amma Allah kuma ya kiyaye. To Allah Ubangiji ya sa dai zaɓe lafiya, lafiya, lafiya an gama. Yan Ghana kowa na cikin murna, ana jiran kuma a ga shi ma yanzu abin da zai fara dagowa na rarrage kayan da ya ce zai yi da yadda ya ce zai kawo magana zai samu mana mafita, to Allah ya taimake shi.
Sosai kuwa. To amin, amin.
Bayan haka kuma don Allah babban amini na da ainihin Alhaji mai gabatarwa, don Allah Alhaji Zakar Salu kenan ko?
Haka.
Da ina son don Allah a ce ma 'yan Najeriya, shugabannin Najeriya, ko yanzu don talakawa ba su da kuɗi, balle a ce talakawa su yi kuɗi kuɗi, don talakawan manoma kuma ba su da wurin noma saboda 'yan Boko Haram, kidnappers.
Ba su da shi.
Amma su ministocin da wanda suke ciki suke cin manyan kuɗi na su yi kuɗi kuɗi wanda su yi makamai. Najeriya, ni ban da tabbas kamar Najeriya na da makaman da ta ishe ta. A yi bincike da kyau, Najeriya ma tana da makaman, tsofaffin makamai ne irin na zamani yanzu. Don ba ka ba kai za ka ga soja ya zo yana karan cewa bindigan da 'yan fashin daji ke bugawa ya fi ƙarfin nasu.
Ya fi, ya fi.
To, Najeriya dai shi ne mu ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kare kiyayewa.
Amin.
Amma su haɗa kai, bakin su ya ɗaya, a tankade, a rere, a fidda azzalumai da suke cikin gwamnati. Mu dai muna da Allah ya kawo ƙarshe wa abu Najeriya.
To amin.
Ne na kuma Lali daga nan ƙasar Ghana Nigeria na ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Amma don Allah kara ba shawara su je su yi makamai. Najeriya dai ban zama suna da makaman da za su yi tinkari wayan ga yan Boko Haram ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ali, mun gode.
Alhamdulillah, Malam Ali.
Muna taya ku murna ko na sabon shugaban kasa.
Muna godiya duka. Eh, kuma muna addu'a Allah ya bashi iko ya cika Alkawarin da ya ɗauka da yanzu uzuri akan shi ya ƙare.
John Dramani. Sosai kuwa.
Uzuri shine ku zaɓe shi, ya faɗa abin da zai yi.
Ya fara yau ma
To tunda an zaɓe shi yanzu uzuri ya ƙare, Allah ya bashi iko kawai aiwatar.
Ya fara yau musulmi alkawarin cewa kuɗin haji da da yi tsada a wancan shekarun.
Shine. A shekaran da ya wuce an tada.
Wannan Wannan karon ya ce iyaye ma kuɗin da ake biya wancan shekarar, to wannan shekara wa'annan kuɗaɗen za su taimakawa uba ya tafi haji, uba ya tafi ƙasa, uba ya tafi aikin haji, uwa tafi aikin haji, baba tafi, ɗa ya tafi, dukkan ƴan uwa za su yi tafiya da wa'annan kuɗaɗen da ake biya a da. Abin da ya faɗa kenan, muna masa fata.
A bara a matsayin naira Najeriya kusan miliyan 8 aka biya a Ghana.
Ka gani.
Najeriya miliyan 7 da ɗan wani abu a hukumance ba. Amma ka nemi kujera a hannun ɗan kasuwa sai ka biya miliyan 10.
Ikon Allah.
Ka gani? To saboda ka gani haka kaga abu ne mai kyau.
Sosai kuwa.
To shi yasa ina yawan faɗa maka a siyasa kar wani
Da yake na lura cewa musulmai da dama sun zaɓe shi, sun jefa masa kuɗi.
To ai shi ɗan arewacin Ghana ne.
Da yake yayi campaign ma kuma na ga mina Bahaushe ne ma za mu yi cewa.
Ba maganan Bahaushe ba ne.
Ina ma Hausa.
Ai a Ghana ko ina kake zaka ga Hausa in za ka yi maganan ƙasa ƙasa a na Afirka, a duniya gaba ɗaya da ka cire Najeriya, Nijar ne sai Ghana.
Sai Ghana.
To wa'annan ukun su ne Hausa ya fi ƙarfi. To amma wani ɓarayin ka lissafin ƙasa ƙasa, in ka ce Hausan da ke Ghana ma ya fi na Najeriya, ba kai kuskure ba. Me nake son gaya maka? Yanzu Najeriya kana iya ka tashi ka tafi Port Harcourt ko ka tafi Anambra ko Imo ko kuma Oyo ko Ondo ko Osun, kaga kudancin Najeriya ne. Za ka samu Bayarbe bai jin Hausa misali, za ka samu Inyamuri ba na Biafra bai jin Hausa. To amma Ghana za ka ga da kudu da arewa yawanci ko Kiristan ko Musulmi za ka ga ɗaiɗai ne wanda ba sa jin Hausa. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To saboda haka Hausa na da tasiri mai ƙarfi a Ghana, kuma musamman kaga aka samu babban limamin ƙasan gaba ɗaya, sakamakon mai yawanci shugabannin ƙasa Kiristan ne, amma sai aka samu chief imam na ƙasa kuma mai faɗa da addini a ƙasan, sai ya zama na kaga musulmi ne dattijo, Allah ya ja kwana, wanda yana kwashe kusan shekara 105 yanzu, Malam Nuhu Sharubutu. To ka gani?
Haka.
Saboda haka kaga Hausa ba wai ba kowa ba ne a gane su, Hausa na da tasiri, tunda yanzu in za mu shirya a ɗakin nan ni da kai mu tashi, Za ga a ƙasa ukun nan ne muka fi mutane, Najeriya, Nijar ne, Ghana. Sai mu yi mu gama ma nan Kamaru ko mutum ɗaya bai magana ba.
Madalla, za mu ci gaba da ra'ayi masu kallon mu da sauraron ku. Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum malam. Alhamdulillah, ya aiki? Alhamdulillah, madalla, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira.
Amin.
Amin.
Madalla, mun gode malam. Al'amarin Boko Haram na Najeriya ɗin nan abu ne a bayyane. Kowa malam ya riga ya gane. Mafita dai kawai mu talakoki mu yi addu'a, kuma mu san idan 2025 ta dawo, mu san waɗanda za mu zaɓe su. Inda son samu matasa da za a ba su fili su tsaya zaɓen a zaɓe su. Da inda aka yi haka kam wallahi Najeriya za ta canju. Amma tsofin nan masu shekara 70, 80 ɗin nan, kadan ɗinsu mai 60 ɗin nan ba za su ba matasan guri su shiga ba. Muna da masu masters, muna da masu digiri bila adadatan. Amma ba inda za a samu a shiga ne, abun ya zama na family and friends ne. Dai kawai Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Al'amarin su Bello Turji da sauransu duka wannan abu ne an riga an sani kawai. Lokaci ne ake jira, idan lokacin ya yi zai wuce.
Amin.
Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suna raye ɗin Allah ya kiyaye.
Amin.
Duniya da lahira Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Alhamdulillah.
Amin. Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Mu ne masu kallon ku da sauraron ku, barkan sanar da kai da manyan bakinka. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku daga nan Magaria Kitari ta Jamhuriyar Nijar. Ni ne dai dattijo naku ne Sankan Sanka Magaria. To, a cikin wannan muhawara taku gaskiya zan tsoma baki akan abubuwa kamar guda biyu zuwa guda uku. Na farko, talakawan Afirka, ba wai na Najeriya ba, duk ƙasar da ake yin zaɓe, mu ba ma ƙauna a yi zaɓen ma a Afirka. Abubuwan da suke katse mana gwiwa yanzu, na farko, Turawa sun nuna wa duniya da yunwa da talauci wani babban makami ne wanda ba sai ka yi asarar harba ba. An aka sa muku yunwa, aka sa muku talauci, ran da ka kwan baka ci ba, ka wuni baka ci ba, ga aka miƙo maka loma ɗaya ko maƙiyinka ya miƙo ma amsa za ka ci. Ko da an kaɗe za ka mutu, ba za ka kula ba da abincin wannan an sa wani poison a ciki. Haka kuɗin da za a baka, ko da za ka je ka ɓadda shi ka nutse ƙasa ko ka zama kare ko ka zama tsuntsu ka tashi sama, dole ka amsa. Wannan kaga da kawo shi ne aka wani sabon yayi ne aka kawo a Afirka. A sa muku talauci, in zaɓe ya zo aka ba ku kuɗi ku amsa, dole ku zaɓi wanda kuka so, ku zaɓi wanda ya ba ku.
Sosai kuwa.
A raba muku abincin da bai wuce na kwana 2 ba ko kwana 3, kuma dole ku zaɓi mutumin da ba kwa so don shi ba ku abinci. Wannan ɓangaren zaɓe kenan. Wajen soji kuma, ai ko Turai tun daga yaƙin duniya na farko har na biyu, ai Turai sun san Afirka akwai mayaƙa. Amma yanzu daga baya sai aka ɗauki wata kwangila. Mutane suka ɗauki kwangila, su waye suka ɗauki wannan kwangilar? Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Sojojin nan in za su yi daji, duk abin da za su yi da sanin kwamandodinsu za su yi.
Sosai kuwa.
Amma an san 'yan ta'adda ko ɓarayi su kashe su ko su kashe masu dukiya. Amma kai in ka kama ɓarawo ka kashe ko ka ji masa ciwo, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ya ce wannan sojojin sun gwada ƙarfi fiye da kima a kan fararen hula. Ha, mutum da bindiga da kayan soji, kai kuma soji ne an maka training. Ya halbe ka, ka halbe shi, in ka kashe shi ko da ka kashe 10,000, don me za a ce ka gwada ƙarfi a kai? Wannan shi yake katse sojoji na Afirka ƙarfin gwiwa. Bayan nan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam tare ake amsa kwangilar kashe talakawa da su. Baka ci ba zaɓe, zo ka hau. Idan talakawan ƙasar ka suka kawo kuka na ka taimaka musu, in ka ce za ka taimaka musu, sai a ce to dama fa zaɓen ba ci ba kai. In kai wasa za mu ya ce maka baya. In ka kula duk shugabannin Afirka yanzu ba sa son su zauna su kaɗai, sun fi son a ce akwai sojojin ƙasashen waje a ƙarƙashin su. Ai duk shi ne ya kawo rigima. Faransa take yawo, ta je nan a kore ta, ta je nan a kore ta, ta je nan a kore ta. Yanzu ga ta Allah ya taimake ta, ta samu gindin zama a gurin yaya babba.
A ba ta samu ba.
To wallahi, tallahi, masu sauraron Hausa Bakwai, Ko kuma masu samun TikTok da YouTube, wallahi ku riƙa fahimtar da mutane mu roƙi Allah, mu shiga alkunutu. Wannan sallah da ake ba a zama a yi addu'a ce kowa biya ne biyan buƙatar kanshi. To ko da daidai ne, ni na yarda da an yi sallah a yi addu'a jami'i. Allah ya kama mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa li ila rubrihi ila fihim rashidata sutai wa sayfil falyabu rabb hadha albayti allazi yad'amuhum min ju' wa amana min al. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri mutum da aljani. Wasu ina sauraron ku daga nan Jamhuriyar Nijar.
Madalla baba, mun gode, Allah saka da alheri da wannan gudunmawa da ka kawo.
Ina godiya kan.
Ko za a iya kallon shi bayan shirin nan zuwa nan anjima a kafar YouTube, Hausa Bakwai YouTube official. Za ku iya kallon wannan shiri daga baya, ko kuma yanzu haka ma ana kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Hausa Bakwai. Kuma za ku iya sauraron mu shauran wuraren kamar su Instagram haka da kuma ainihin TikTok. Duk muna nan Hausa Bakwai, muna yayyada al'amuran mu, wato shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan zauren, a wannan gida mai albarka Hausa Bakwai. Adamu, za mu ci gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai ne muku fatan alkhairi. An wuni lafiya.
Madalla. Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya tsare ku, ya tsare muna ku gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya kare ku daga dukkan sharri da mu da ke cikin wahalar gwamnatin Najeriya.
Amin. Insha Allah.
Ya Allah ya kare mu.
Amin.
Lalle lalle wannan abun yana yawa. Wallahi abun ya wuce ma misali. Saboda me? Na yi magana ko ɗazun cewa ko da aka yi yaƙin shiga yaƙi na Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da ya yi da waɗanda ba su da imani, ba an ce ka a taɓa mata da yara da tsohi.
Sai kuwa.
Haka ne.
To amma menene meye mata suka yi da yara, innocent people suka yi? Ni dai don Allah tambaya nake yi, don girman Allah, gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jiha da bala'o'i da ke damunsu, don girman Allah su fito su faɗa ma talakawa ga abin da suke so a jihohi ko ƙauyaku, so that talakawa ba za su samu damar su zauna ba. Misali, kamar a cikin birni, in aka ce talaka ya je GRA, ai ya je gulma ne. To GRA an aje shi wa masu hula da kari ne. To talakawa kuma suna can gefen rahi. Saboda haka na don girman Allah su fito su nemi su gaya ma talakawa menene suke so, meye na gwamnati, don talaka ya cire hannun shi. Saboda wannan kashi za su zo su wayi gari babu kowa da za su mulka, babu kowa da za su ci zarafi, babu kowa da za su wulaƙanta, an ƙare kuma su su je su cimma wulaƙancin Allah. Su fito kafin lokacin rayuwa ya ƙare su yi bayani so da talakawa su huta, su huta. Allah, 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 don ƙarfin mulkin ka ya Allah, ka kawo mana ɗaukin wanga bala'i.
To amin.
Allah ka kawo mana ɗaukin wanga bala'i ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wahala.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi ina tausayin matan nan da yara. Za su je su yi ta zina da matan mutane.
Ba abin da za su yi.
Yaran nan kuma su nuna musu ta'addanci. O Allah, Allah ka kwato mana yaran nan daga da iyayensu daga hannun shedan, domin su wa'annan abun ga wakilan shedan ne, Iblis la'anatillah. Allah ya la'ane su, Allah ya sake musu bala'i da ba na shahada ba a cikin daji ya Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kare ku kuma da kuke gaya mana gaskiya.
To amin.
Amin hajiya.
Mai magana Hadiza Ibrahim Kontagora, Niger, Nigeria.
Niger State.
Allah ya biya muku bukatunku.
Amin Hadiza, amin, amin hajiya Hadiza, mun gode.
Amin. Amin.
Allah ya saka da alheri. Sai haƙuri abin. Saboda ba shi da daɗin ji. Adamu, za mu ci gaba? To, madalla, mun gode, Allah saka da alheri jama'a waɗanda suka ba mu damar tattaunawa yau ɗin nan. Insha Allah ƙarfe 10:41 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi, lokaci ne wanda za mu wanda tabarmar wannan shiri. Idan Allah so ya yarda, sai kuma ranar Alhamis da wani maudu'in insha Allahu. Madalla Alhaji Abubakar Adamu Zaria, kana da magana ta ƙarshe da za ka yi ne a gurguje kamar na aka saba?
To maganan da zan yi dai shine zan sake roƙo da Allah ga mahukuntan Najeriya, idan akwai laifin da mu talakawa muka yi, to ina roƙon wani ya bayani. Ni zan fito na a matsayin talakawan Najeriya duka, za mu roƙi aikin afuwa da gafara.
Saboda ba mu wuce mai laifin ba. Amma in ba haka ba, in dai sun san suna jin tsoron Allah, suna tuna akwai mutuwa, akwai hisabi, kuma ba wanda zai ƙetare siraɗi sai mai amana, ba wanda zai ƙetare siraɗi sai mai zumunta, ba wanda zai ƙetare siraɗi sai mai alƙawari. To idan suna son su ƙetare siraɗi, su duba nauyin amanan da Allah ya ɗora musu na al'umma. To su yi ƙoƙari, dan a duniya ake so mutum ya biya bashi da hannun shi, ba sai ya mutu ba. Su biya domin su samu su kwanta kabarin su lafiya. Amma wa'annan mutane da ake sacewa 'yan uwanmu nan, to gaskiya abin tir ne, abin Allah wadare ne. Kuma wannan gwamnati in dai haka ne, to da ita da bata ma kusan babu ita ma yafi amfani. In dai a haka za a tafi, talaka dai ba zai noma masara ya ɗauko ya kawo gida ba, ba zai noma citta, ba zai yi shinkafa ba, ba zai yi dawa ya ɗauko ya kawo gida ba. Wai damuwan shi zai siyar ba ne, wanda zai ci.
Ina ji ana
In dai a haka ne za a rasa. Ina jin ka.
Ina ji ana cewa a kawo canji, a yi zaɓe, to da wa za a maye gurbi?
To canji canjin rigar mahaukaciya, ta cire mai datti ta mai da mai datti.
To shine yayi.
Ko ka fahimta?
Wa za zaɓa?
Zaɓen sun riga sun mushi wani tallaki wanda ba kowa ke fahimta ba.
Hato.
Tsarin da suke ma zaɓen, sai ka kai shege zaka fito. A tsarin da suke ma zaɓen, dan shekara 40 bai da wani fawon da zai zo.
Ina.
Saboda menene? Zaɓen shugaban kasa zaka ji mutum ya kashe kuɗi over 100 billion. Shi matashi ya ga wannan kuɗi a ina ya gani? Sun riga sun mai da siyasan na kuɗi ne, na kasuwanci. Kuma abin da Obasanjo ya faɗa, ya ce a Najeriya sana'a biyu ya san su ba asara. Ya ce da ci da addini da siyasa. Ya ce biyun nan ba asara. Yanzu malamin ya zauna no goyin ba, kwana 2 ba ciniki, sai buɗe ɗan masallaci, sai koma yana kafurta mutane, sai ga jama'a sun bi shi. Kuma ban ce ko?
Na
To yanzu nan sai kaga ya samu abin da ya samu.
Eh.
To aka dan siyasa ya zauna zero, da ya fara tara jama'a ana ofishin jam'iyya, ofishin wani, to sai ka da ku ne zai yi kasuwanci ya samu kuɗi. To shi yasa da harkan addini, fasto ya ga shuru kwana 2 sai buɗe ɗan coci. Yan Angalikan ba daidai ba ne, su yan kaza su suke daidai. To kafin kai haka ya samu mabiya, ya samu abin da zai samu. Karken aka rashin sa sai ya fito da da'awan da zai tada rigima, sai abin ya koma kamar Boko Haram. Shi kuma ya riga ya samu ya gaba, amma ya bar mabiya da magoya baya cikin fitina da bala'i. To saboda haka Allah ya daidaita mana ƙasashenmu, Allah ya kuma ya shiryar da shugabanninmu, ya ba su ikon sauke haƙƙin da ke kansu. Mu kuma in ya ba su iko, Ubangiji muna roƙonka ka ba su ikon yin musu biyayya, saboda ba ni da iko kamana in fito in zagi sarki ko in zagi mai anguwa wannan, ba ni da iko akan haka.
Madalla, Alhaji Abubakar.
Amma idan sarki bai bi Allah ba, ko kuma dan majalisa bai bi Allah ba, to shine za ka zai shigo mazaɓan shi sai da manya-manyan jami'an tsaro saboda
Madalla, Alhaji Abubakar. Madalla. Madalla, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, saurare ka da kunnen basira.
Alhamdulillah.
Muna yi wa Najeriya fatan alheri, muna yi wa Najeriya fatan wato Allah ya taimake ta domin kawo ƙarshen wannan al'amari na matsalar tsaro, na sace-sacen mutane da kuma almundahana da kuɗaɗen ƙasa da wasu al'amura waɗanda suka dabaibaye, wato waɗanda suka kawo matsala da cikas ga tattalin arzikin wannan ƙasa mai ɗimbin albarka wanda ake alfahari da ita. Amma sai zama da cewa yanzu ƙasar Najeriya na wato a fannin siyasa ta kasance ƙasa wacce ba a iya alfahari da ita saboda al'amura wanda a gaskiya talakawa ke cikin wato wahalhalu, kuma talakawa ake ma mulki, ba wasu ake ma mulki ba, talakawa ake mulki, da yake su ne masu zaɓen shugabanni. Amma sai zama da cewa shugabannin sun biris, suna dai amfani da damar da suke da shi domin ganin cewa sun ci karensu babu babbaka, duk da wahalhalu da su talakawa su za su kasance ciki, babu ruwansu. Wannan shine. To, da wannan dai za mu kawo ƙarshen wannan shiri na yau ɗin nan. Na gode wa injiniya Adamu Sado, wanda shine ya ba wato al'umma, miliyoyin al'umma suka kalle mu kai tsaye dama wato su saurare mu a faɗin duniya, a YouTube ɗinmu, a Facebook ɗinmu da dai kuma shauransu. Ina da sanar da ku cewa babban mai gida Abdullahi Sado na nan wato ƙasar Najeriya, jihar Kano, yau kusan mako guda kenan wanda yake shirye-shirye. Idan kuna da bukatan tallace-tallace da shauransu, to sauƙi ya zo muku a kusa, wato Abdullahi Sado, babban mai gida na Hausa na nan wato ƙasar Najeriya har wani lokaci insha Allah. Kuma jama'a, muna sanar da ku cewa gobe insha Allah Sheikh Haruna Kabiru Gombe zai gabatar da wa'azi a nan wato filin wasa na kira na Bepanda, wata anguwa ce a nan Onisfo na Duwala, insha Allah ƙarfe 8 na dare. Bayan hakan nan kuma da misalin ƙarfe 3 na rana, da akwai babban biki da za a yi na tabbatar da Alhaji Rilwanu Sharubutu a matsayinsa na jami'i mai ɗaura aure a hukumance da kuma buga takardar haihuwa. Insha Allah yana kira ga 'yan uwa maza da mata su yi ƙoƙari ganin cewa sun fito domin taya shi murna da kuma kasancewa a Wannan bikin da za a yi ƙarƙashin wato kulawar Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda shine shugaban tsare-tsare da kuma shirye-shirye na wannan bikin da aka yi wancan lokacin, kuma gashi za a tabbatar insha Allah gobe da misalin ƙarfe 3 na rana. To, da wannan muka kawo ƙarshe, kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado na shirin na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya, sai kuma wato ranar Alhamis idan Allah ya so ya yarda a daidai lokacin da muka fara wannan shirin, wato ƙarfe 9 daidai a wurin ƙasar Kamaru, Najeriya, Chadi da kuma Nijar. Ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.